وعليكم من كل خلق سلام ضيف خلق إلهي طول الليالي. ثم ليلا الإسراء فيه ترقى ببراق فهذا أسوى الوصال.
A cikin rantsuwar da Allah ta'ala ya yi lahu ga Annabi sallallahu alaihi wasallama
لتحقق مكانته
saboda tabbatar da darajar nan tasa gare shi.
قال جل اسمه.
Ubangiji wanda sunansa ya ɗaukaka ya faɗa.
والضحى والليل إذا سجى.
Wadduhe wallaili idza saje.
السورة.
Karanta ya zuwa ƙarshen sura.
اختلف في سبب نزول هذه السورة.
Malamai sun ƙara wa juna sani a cikin sababin saukar wannan sura.
وقيل كان ترك النبي صلى الله عليه وسلم قيام الليل
Aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar tsayuwar dare
لعذر نزل به.
saboda wani hanzari da ya sauka gare shi.
وتكلمت امرأة في ذلك.
Sai wata mata da ake kiranta Ummu Qabihin ta yi magana a cikin wannananka.
وقيل بل تكلم به المشركون
Wakila aka ce bar dai mushrikai ne suka yi magana akan haka
عند فترة الوحي.
yayin yankewar wahayi.
ونزلت
To sai wannan sura ta sauka.
قال الفقيه القاضي.
Alfaqihul qadi ya faɗa.
وفقه الله.
Allah ya gamdakatar gare shi.
تضمنت هذه السورة
Wannan sura ta tattaro
من كرامات الله تعالى
na daga karama Allah ta'ala, wato karamar da Allah yi ga annabi da ɗaukakawar da ibihi da shi
وتنويهه وتعظيمه
da girmama wadda Allah ya yi masa, ta tattaro fuskoki shida.
ستة وجوه. الأول القسم له
Fuska ta farko, rantsuwa da yi Allah gare shi Hausa abin da ya ba shi labari na daga halinsa da faɗin Allah ta'ala:
عما أخبره بقوله والضحى والليل إذا سجى.
Wadduhe wallaili idza saje.
أي ورب الضحى.
Ai ma'ana Ubangiji ya rantsuwa da ubangijin walaha.
وهذا من أعظم درجات
Wannan yana daga cikin mafi girman darajar nan ta kubutarwa.
الثاني بيان مكانته
Na biyu, bayanin darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama nan ga Ubangiji da kuma rabautan nan tasa gare shi da faɗin Allah ta'ala:
وقدوته لديه بقوله تعالى ما ودعك ربك وما قلي.
Ma wadda aka rabbuka wa ma qali.
أي ما تركك.
Ai ma'ana Ubangiji bai barka ba, Ubangiji bai ƙi ka ba.
وما أبغضك. وقيل ما أهملك بعد
Wakila aka ce Ubangiji bai yasar da kai ba bayan ya zaɓe ka.
الثالث قوله تعالى
Fuska ta uku shine faɗin Allah ta'ala:
وللآخرة خير لك من الأولى.
Wala lakhiratu khairul laka min al-uli.
قال ابن إسحاق.
Ibn Ishaq sahibul magazi ya faɗa.
أي مآلك
Ai ma'ana makomaka a cikin makoma taka a wajen Allah shine mafi girma fiye da abin da ya baka na da karaman nan ta duniya.
عند الله أعظم وقال سهل.
Salu dan Abdullahi Tustari ya faɗa.
أي ما ادخرت لك من الشفاعة
Ya ce abin da na ajiye maka na daga ceto da bigire abin godewa shi ya fi alkhairi gare ka
والمقام المحمود خير لك ما أعطيتك في
na daga abin da na baka a nan duniya.
الرابع قوله تعالى ولسوف يعطيك ربك فترضي.
Fuska ta huɗu shine faɗin Allah ta'ala: Wala sawfa yudika rabbuka fatardi.
وهذه آية
To kaga ita wannan aya ce mai tattarewa ga fuskokin nan na karama da nau'i nau'i na tagomashi da mabambantan nemomi a duniya da lahira, har ma da ƙari shine ganin Allah.
جامعة لوجوه الكرامة وأنواع السعادة وشتات الإنعام والزيادة. قال ابن إسحاق.
Ibn Ishaq sahibul magazi ya faɗa.
يرضيه بالفلج في الدنيا.
Allah zai yarda da Annabi sallallahu alaihi wasallama da samun babban rabo a nan duniya da kuma samun lada a lahira.
والثواب وقيل يعطيه الخوض
Wasu malaman suka ce Allah zai ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tafki da ceto.
والشفاعة وروي عن بعد آل النبي صلى الله عليه
An rawaito daga shashin alayen gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, shine Sayyidina Aliyu, cewa ya faɗa:
ليس آية في القرآن أرجى منها.
Babu wata aya a Qur'ani mafi ƙauna wato daga cikinta.
ولا يرضى رسول الله صلى الله عليه وسلم
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba zai yadda
أن يدخل النار أحد من أمته.
a ce wani daga cikin al'umma ta ya shiga wuta ba.
الخامس.
Fuska ta biyar.
ما أده تعالى
Abinda Allah ta'ala ya kidan ya gare shi na daga nemominsa, ya kuma tabbatar masa na daga baye-bayensa nan gaba gare shi a cikin wanjin wannan sura na daga shiryar da shi ya zuwa abin da ya shiryar da shi zuwa gare shi,
وقرره قبله في بقية من هدايته إلى ما أو هداية الناس به
ko kuwa shiryar da mutane bihi albarkacinsa, a bisa saɓanin malaman tafsiri.
على اختلاف ولا مال له.
Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam babu dukiya gare shi, sai Allah ya wadatar da shi da abin nan da ya bashi,
أو بما جعله في قلبه
ko kuwa da abin da ya sanya shi a cikin zuciya ta sa na daga haƙuri da kaɗan da wadata.
ويتيما.
Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama maraya ne,
وأدب علي عمه
sai amman nan nasa ya tausasa gare shi, ya tattaro shi zuwa gare shi.
وآواه إليه. وقيل
Wakila aka ce fa'awa ɗin nan ya tattaro shi zuwa ga Allah.
وقيل يتيما.
Aka ce a shi maraya ne wanda babu tanka gare shi, sai ya tattaro kai zuwa gare shi.
لا مثال فآواك إليه. وقيل المعنى
Wasu malaman suka ce abin da ake nufi,
ألم يجدك فهدى بك ضالا.
Allah ya samar da kai sai shi da wata ce albarkacinka,
وأغنى بك
ya wadatar da wanda yake talaka albarkacinka,
وآوى بك يتيما.
Ya tattaro wanda yake maraya albarkacinka.
ذكره بهذه المنن.
Ubangiji ya tunasantar da Annabi da wayannan baye-baye, kuma cewa abin sani ne na daga tafsiri.
وأنه على المعلوم من التفسير لم يهمله فيها
Allah malaukakin sarki bai yasar da manzon Allah ba a halin yana mai 'yan shekaru da halin rashi nasa da halin maraici nasa,
وعيلته قبل معرفته به.
tun gabanin ya sanar da shi kansa.
ولا ودعه.
Ubangiji bai bar shi ba, bai kuma ƙi shi ba.
كيف بعد اختصاصه
To ya za a faɗa haka bayan ya zaɓe shi da kuma ƙarin zaɓi da ya masa?
واصطفائه السادس.
Fuska ta shida.
أمره بإظهار نعمته عليه.
Umarnin da Allah ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya bayyana da ni'imarsa gare shi,
وشكر ما شرفه به.
da gode abin da ya ɗaukaka shi da shi, da yaɗa shi, da ɗaukaka ambato nasa, da faɗin Allah ta'ala,
بنشره وإشادة ذكره. قوله تعالى وأما بنعمة ربك فحدث.
Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis.
فإن من شكر النعمة
Domin yana daga cikin wato godiyar ni'ima a zantar da ita.
وهذا خاص له.
Wannan ya keɓanta ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, sannan ya game ga al'ummarsa baki ɗaya.
عام لأمته. قال تعالى والنجم إذا هوي.
Allah ta'ala ya faɗa, wan najmi idza hawi,
إلى قوله تعالى
har zuwa faɗin Allah ta'ala,
لقد رأى من آيات ربه الكبرى.
Laqad ra'a min ayati rabbihil kubra.
اختلف المفسرون
Malaman tafsiri sun ƙara wa juna sani a cikin faɗin Allah ta'ala, wan najmi, da wasu zantuka wanda suke ma'arufatun sanannu.
والنجم بأقاويل منها النجم.
Yana daga cikinta akwai tauraro a bisa zahirin aya.
ومنها القرآن.
Wasu suka ce a annajmin nan Alqur'ani ake nufi.
وعن جعفر بن
An karɓo daga Jafaru Sadiku dan Muhammad al-Baqiru cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ake nufi, shine tauraron.
أنه وقال هو قلب محمد.
Ya ƙara faɗa ya ce shine zuciyar Annabi sallallahu alaihi wasallama.
وقد قيل في قوله تعالى
Hakika an faɗa a faɗin Allah ta'ala, was-sama'i wat-tariq wa ma adraka mat-tariq an-najmu saqib.
والسماء وما أدريك النجم إن النجم
Aka ce shi tauraro a nan har ila yau shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
محمد حكاه السلمي.
Imam Sulami ne ya kaito wannan.
تضمنت هذه الآيات
Wayannan ayoyi sun tattaro na daga falala ta sa da ɗaukaka ta sa, sun tattaro tili
وشرفه ما يقف دونه
wannan da ƙidanya yake tsayawa koma bayansa.
وأقسم جل اسمه على هداية المصطفى.
Ubangiji wanda sunansa ya ɗaukaka ya yi rantsuwa a bisa shiryan manzon Allah da tsarkake shi ga barin son zuciya da gaskiya ta sa a cikin abin da ya karanta, kuma cewa shi wannan wahayi ne da aka yi masa wahayi,
وتنزيهه وصدقه وأنه أوصله له عن الله جبريل.
wanda mala'ika Jibril ya sadar da shi daga Allah da zuwa gare shi, kuma shi ne dai a shadidul quwa.
وهو شديد القوى. ثم أخبر تعالى
Sannan sai Allah ta'ala ya ba da labari a safalan nan tasa da kissan nan ta Isra'i
عن فضيلته قصة وانتهائه إلى
da kuma tikewarsa zuwa magariyar tikewa da gaskata ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin abin da ya gani,
وتصديق بصره وأنه رأى من آيات ربه
kuma cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ra'a ya ga min ayati rabbihil kubra, daga ayoyin ubangijinsa masu girma.
وقد نبه على مثل هذا في أول سورة الإسراء.
Ubangiji ya faɗa kai a bisa misalin wannan a farkon suratul Isra'i.
ولما كان ما كاشفه صلى الله عليه وسلم
Yayin da abin da ya masa mukashafa na annabi sallallahu alaihi wasallama na daga wannan tsarin mulki da abin da ya gani na daga al'ajiba na sarautar Ubangiji,
من ذلك وشاهده من عجائب لا تحيط به العبارة
fassarori ba za su kewaye da shi ba,
ولا تستقل بحل سماع أدناه العقول.
Hankula ba za su iya birinkinta da ɗaukan jin wato kuma bayan wannan ba.
رمز عنه تعالى
To sai Allah ta'ala ya masa ishara da nuni da kinaya masu shiryawa bisa girmamawa.
والكناية قال الله
To sai Allah ta'ala ya ce,
وأوهي إلى عبده ما أوهي.
Fa'auhi ila abdihi ma auhi.
وهذا النوع
To kaga wannan nau'i na daga zance
يسميه أهل النقد
ma'abuta na kadi da balaga suna kiransa da balaga da wahayi da kuma nuni.
وهو عندهم أبلغ أبواب
Shi wannan a gurinsu shi ne mafi isuwar babubun nan na al'ijazi, wato takaita zance.
وقال لقد رئي من آيات ربه الكبرى.
Waƙala ya ce, Laƙadar e mina ya tirabbihil kubri.
انحصرت الأفهام
Fahimta gaba ɗaya ta takaita a rabe abin da wato Ubangiji ya wahayi.
عن تفسير ما وتاهت الأحلام في تعيين تلك الآية
Hankula sun ɗimauce a cikin ayyana wayannan ayoyi alkubra masu girma.
قال القاضي أبو
Alƙadi Abul Fadl ya faɗa,
اشتملت هذه الآية
wayannan ayoyi sun tattaro
على إعلام الله تعالى
a sanarwar da Allah ta'ala ya yi da tsarkake jumlan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama
بتزكية جملة وعصمتها من الآفات
da kiyaye ta daga aibobi a wannan tafiya, wato tafiyar dare.
في هذا المسير فزكى فؤاده
Sai Allah ya tsarkake zuciyar manzon Allah, ya tsarkake harshensa, ya tsarkake gabobinsa.
ولسانه وقلبه.
Yadda Allah ya tsarkake zuciyar tasa shine faɗinsa da yayi ce,
ما كذب الفؤاد ما رأى.
Ma kadhabal fuadu ma ra'i.
ولسانه
Yadda ya tsarkake harshe nasa kuwa da faɗin Allah, wa ma yandiku anil hawi.
وما ينطق وبصره بقوله.
Yadda ya tsarkake wato ganinsa da faɗinsa Allah ta'ala,
ما زاغ البصر وما طغى.
Ma zagal basar wa ma dage.
وقال الله تعالى فلا أقسم بالخنس
Allah ta'ala ya faɗa, fala uqsimu bil khunnas al jawar al kunnas, har zuwa faɗin Allah,
إلى قوله وما هو بقول شيطان رجيم.
Wa ma huwa bi qawli shaytanir rajim.
لا أقسم.
Ma'anar la uqsimu ɗin nan, ina rantsuwa.
أي أقسم. إنه لقول رسول كريم.
Innahu la qawlu rasulin karim.
أي كريم.
Ai ma'ana shi mai girma ne a wajen wanda ya aiko shi.
ذي قوة.
Zai kuwatin da aka faɗa ma'ana mai ƙarfi ne a isar da abin da aka ɗora masa nauyi na daga wahayi.
على تبليغ مكين.
Da aka ce makinun ɗin nan,
أي متمكن المنزلة.
ma'ana matabbacin daraja ne ga ubangijinsa, madaukakin daraja inda gare shi, mai biyayya ne cananka, ma'ana a sama.
رفيع المحل. مطاع. ثم أي في السماء.
Sannan aminin da aka faɗa amintacce ne bisa wahayi.
على الوحي. قال علي بن عيسى.
Aliyu ɗan Isa ar-Rumani annahawi ya faɗa da wani nasa, Ya ce kaga ar-rasul al-karimu a nan wajen shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.
الرسول الكريم. محمد وجميع الأوصاف
Saboda gaba ɗayan sifofin da suka zo bayan nan a bisa wannan fassara ta Aliyu ɗan Isa lahuta annabi ce sallallahu alaihi wasallama.
على هذا وقال غيره
Wani Aliyu ɗan Isa ko ya ce shine mala'ika Jibrilu.
وترجع الأوصاف.
To shi ma dai wayannan sifofi sai su dawo zuwa gare shi.
ولقد رآه يعني محمدا صلى الله عليه
Da Allah ya ce wala qad ra'ahu, ma'ana ta sa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.
قيل رأى ربه.
Aka ce annabi Muhammadu ya ga ubangijinsa.
قيل رأى جبريل.
Wasu suka ce a ya ga mala'ika Jibrilu ne a cikin sura ta sa.
وما هو على الغيب بضنين.
Wa ma huwa ala al-ghaibi bizanin.
أي
Ma'ana bai zamanto abin tuhumta ba.
ومن قرأها بالضاد
Amma wanda ya ce wa ma huwa alal ghaibi bi dhanin, ma'ana ta sa bai zamanto mai ruwa ba da yin addu'a, wato kira ga shi, da tunasantarwa da hukunci nasa da iliminsa.
ومعناه ما هو ببخيل بالدعاء وتذكير وهذه لمحمد
Amma wannan kuwa ta Annabi Muhammadu ce sallallahu alaihi wasallama bisa haduwan malamai.
وقال الله تعالى نون والقلم وما يسطرون.
Allah ta'ala ya faɗa. Nun wal qalami wa ma yasturun. Karanta ayoyi.
أقسم الله تعالى بما أقسم به
Allah ta'ala ya yi rantsuwa da abin da ya rantse da shi ne daga girman alƙadarin manzon Allah a bisa tsarkake Annabi sallallahu alaihi wasallama
على تنزيه ما غمسته الكفر
na daga abin da kafirai suka aibata shi da shi da kuma yadda suka sarrafanta shi da kuma abin da wato ya masa mu'anasa
وتكذيبهم وآنسه وبسط عمله
ya kuma shimfiɗa amalahu buri nasa da faɗin nan nasa yana mai kyautata hida zancensa.
بقوله محسنا ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
Ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun.
هذه نهاية المرض
Wannan shine ƙarshe a wajen kubutarwa a cikin zance,
وعلى درجات الآداب
kuma shine mafi girman darajojin nan na ladubba a cikin tankaceceniya.
ثم علمه
Sannan Allah ya sanar da shi da abin da ke gare shi na daga ni'imomi wanda suke madawwama da lada wanda ba mai yankewa ba,
من نعيم دائم وثواب لا يأخذه أجر
wannan da ƙidanya babu yana riƙonsa, kuma ba za a yi ƙwarƙwara gare shi da shi ba.
ولا يمن
Faƙala, Allah ya ce,
إن لك لأجرا غير ممنون.
Wa inna laka la'ajran gaira mamnun.
ثم أثنى عليه
Sannan sai yabo gare shi da abin da ya baiwa gare shi na daga wato baiwarsa da abin da ya shirya da shi zuwa gare shi.
من هباته وهداه وأكد ذلك
To sai Allah ta'ala ya ƙarfafi wannan ka saboda cikawa don girmamawa da harafi guda biyu na takidi.
تتميما للتمجيد بحرفي قال الله تعالى إنك لعلى خلق عظيم.
Sai Allah ta'ala ya faɗa, in Wa innaka la'ala galami khuluqin ga na kira azimin kuma mai girma.
قيل القرآن.
Aka ce abin da ake nufi wato hulukin ɗin nan shine alqur'ani.
وقيل الإسلام.
Wasu suka ce a musulunci ake nufi.
وقيل الطبع.
Wasu suka ce a ɗabi'a mai girma ake nufi.
وقيل ليس لك
Wasu malaman suka ce a abin nufi ba ka da wata himma sai Allah ta'ala.
قال الواسطي.
Imam al-Wasiti ya ce
أثنى عليه بحسن قبوله
Allah ya yi yabo gare shi da kyakkyawan karɓa ta sa saboda abin da ya baiwa da shi zuwa gare shi na daga nemominsa, ya kuma fifita shi da wannananka a bisa waninsa, saboda Allah ta'ala ya halicce shi a bisa wayannan ɗabi'u.
بما أسداه من نعمه وفضله بذلك لأنه جبله سبحان الذي
Tsarki ya tabbata ga mai tausasawa mai girma, mai kyautatawa, mai baiwa, abin godewa, wannan da ya sare da alkhairi ga alkhairi kuma ya shiryar zuwa gare shi.
المحسن الحميد الخير ثم أثنى
Sannan iyabo amsa wanda iya alkhairin, sannan ya masa sakamako a kai nasa.
وجازاه سبحانه ما أغمر نواله
Tsarki ya tabbata gare shi, mamakin girman baye-bayensa, mamasin yalwar falala ta sa.
وأوسع ثم صلى
Sannan Allah ta'ala ya gwagwatar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a bisa qaulihim ba'du, faɗin da suke faɗa bayan nan,
بعد هذا بما وعده
bayan wannan da abin da ya masa alkawari da shi na daga hukuma da za a yi musu da kuma narkon azaba, da faɗin Allah da Allah ya ce,
من عقابهم وتوعدهم قوله وستبصر ويبصرون.
Fasatu busiru wa yubsirun.
الصلاة
Karanta ayoyi guda uku.
ثم عطف بعد مدحه
Sannan sai Allah ya yi adafi bayan ya yabi Annabi sallallahu alaihi wasallama a bisa zargin abokin gabarsa da ambaton mummunan ɗabi'a ta sa da ƙirga aibin abokin gabar shugaba sallallahu alaihi wasallama.
على ذم عدوه وذكر سوء خلقه وعد معايبه متوليا ذلك بفضله
Allah yana jibincin wannananka da falala ta sa, kuma yana ramawa ga annabinsa sallallahu alaihi wasallama.
منتصرا لنبيه وذكر بضع عشرة خصلة
Sai ya ambaci tadodi 10 da tsirari na daga tadodin nan na zargi a cikinsa, da faɗin Allah ta'ala da ya ce,
من كسال قوله تعالى فلا تطع المكذبين
Fala tuɗil mukazzibin, har zuwa faɗin Allah asadiru lawwalin.
ثم ختم بالوعيد
Sannan ya cika wannananka da narko na azaba wanda yake magasgaci, da cikar rashin arziki na sa, da kuma cikamakin halaka ta sa, da yadda Allah ta'ala ya faɗa ya ce,
بتمام شقاء وخاتمة قوله سنسمه على الخرطوم.
Sanasimuhu alal khurdum.
كانت نصرة الله تعالى
To kaga ramuwar da Allah iwa Annabi sallallahu alaihi wasallama ai ta fi cika fiye da a ce Annabi ya rama da kai nasa.
أتم من نصرته ورده تعالى
Raddin da Allah ta'ala ya yi amsa abokin gabar shugaba shi ya fi isuwa daga raddin da zai yi da kai nasa.
أبلغ من رده وأثبت في ديوان
Shi ya fi tabbatuwa a cikin diwani majalihi, wato diwani na girmansa, sabanin sauran annabawa. Eh, zaka ga annabawa suna cewa ya qaumi laysa bi dalala walakin ni rasulun min rabbil alamin. Eh, amma manzon Allah shi ba rama yi ba, sai ya bari sai Allah ne rama masa da kansa. Amin.
الفصل السادس.
Fasali na shida.
فيما ورد من قوله تعالى
A cikin abin da ya zo daga faɗin Allah ta'ala a jihar Annabi sallallahu alaihi wasallama, magangaren nan na tausasawa da kuma girmamawa.
في جهته مورد الشفقة والإكرام قال الله
Allah ta'ala ya faɗa.
ما أنزلنا عليك القرآن لتشقي.
Tahi ma anzalna alayka alqur'ana litashqi.
قيل طه
Wasu malaman suka ce abin da ake nufi da ɗahe suna ne daga sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
اسم من أسمائه قيل
Wasu malaman ma suka ce ai sunan Allah ne.
هو اسم لله. وقيل معناه يا
Wasu malaman suka ce ma'ana ta sa ya kai wannan mutumin mai girma.
وقيل يا إنسان.
Wasu suka ce ya al-insanul kamilu.
وقيل هي حروف
Wasu suka ce a wannan wasu harufa ne wanda ake yayyanka su don wasu ma'anoni guda, ma'anoni daban-daban.
مقطعة
Aka ce ɗa'un ɗin nan wato tara kenan, shi kuma ha'un ɗin nan biyar kenan a wajen malaman hisabi. To ga tara ga biyar, kaga 14 kenan. To shine badaru. Eh, amin amin.
قال الواسطي.
Imam al-Wasiti ya faɗa
أراد يا طاهر.
Yana nufin ya Ɗahiru, ya hadi, ya tsatsar kaya mai shiryawa.
وقيل هو أمر من
Wasu malaman suka ce a umarni ne daga taku.
والهاء كناية
Ita kuma wannan ha babbar kinaya ce wato gabarin game da ƙasa, ɗa'aha kenan, takata.
أي اعتمد
Ma'ana ka dogara a bisa ƙasa da digadiganka ya Rasulallahi.
ولا تتعب نفسك بالاعتماد
Kar ka wahala kanka da yin dogaro a bisa kafa guda ɗaya, wanda shine faɗin Allah ta'ala da ya ce
وهو قوله تعالى ما أنزلنا عليك القرآن لتشقي.
Ma anzalna alaikal qur'ana litashqi.
نزلت الآية فيما كان النبي صلى الله عليه وسلم يتكلف
Wannan aya ta sauka a cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake kallafa a kansa na daga rashin bacci da gajiya da kuma tsayuwar dare.
والتعب وقيام أخبرنا القاضي أبو عبد الله
Alƙazi Abu Abdullahi Muhammad dan Abdurrahmani ya zantar da mu da wani ɗaya ba ɗaya ba.
وغير واحد عن القاضي أبي
Shi kuma ya rawaito daga Alƙazi Abu Walid al-Baji Suleiman dan Halafin, yana mai ijaza gare shi.
إجازة ومن أصله نقل.
Imam Alƙali ce na cirato wannan rubutun ma daga asalin littafi na sa.
قال حدثنا أبو
Yace Abu Zarrin Al-Harawi Al-Hafiz ya mana hadisi.
قال حدثنا أبو
Shi kuma ya ce Abu Muhammad Al-Hamawi ya mana hadisi.
قال حدثنا إبراهيم.
Shi kuma ya ce Ibrahimu dan Khuzaimu Shashi ya mana hadisi.
قال حدثنا عبد بن
Shi kuma ya ce Abdu dan Humaydu sahib al-Musnad ya mana hadisi.
قال حدثنا هاشم بن
Shi kuma ya ce Hashimu dan Al-Qasim ya mana hadisi.
عن أبي جعفر عن الربيع بن أنس.
Daga Abi Jafarin. Shi kuma daga Rabi'u dan Anasin ya ce
قال كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا صلى
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan zai yi sallah
قام على رجل
sai ya wato sai ya tsaya akan kafa ɗaya, sai ya daga ɗayar.
ورفع الأخرى فأنزل الله تعالى لاهي يعني الأرض
Sai Allah ta'ala ya saukar da ɗahi, yana nufin taka ƙasa ya Rasulallahi.
ما أنزلنا عليك القرآن لتشقي.
Ma anzalna alayka alqur'ana litashqiha zuwa ƙarshen aya.
ولا خفاء في هذا كله
Babu buya a cikin wannan dukkaninsa na daga girmamawa da kyakkyawan mu'amala.
وحسن وإن جعلنا
Amma idan mun sanya ɗahe daga cikin sunayen Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda aka faɗa, ko kuwa aka sanya ta Wato rantsuwa ce, to lahikal fasalu, sai wannan fasali ya haɗu bi ma kawai da fasalin da yake bayan sa.
ما قيل جعلت قسما ومثل هذا إنما الشفقة
Kaga misalin wannan na daga zirin nan na tausasawa da kuma kubutarwa shine faɗin Allah ta'ala:
قوله تعالى لعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا.
Fala allaka bakhi'un nafsaka ala asirihim in lam yu'minu bi hadha alhadisi asafa.
أي قاتل نفسك
Ai ma'ana mai buce kanka ne ga wannananka saboda soso zuciya ko gaizu ko jaza'u.
لذلك ومثله قوله
Misalin wannan faɗin Allah ta'ala har ila yau:
لعلك باخع نفسك ألا يكونوا مؤمنين.
La'allaka bakhi'un nafsaka alla yakunu mu'minin.
ثم قال الله تعالى: إن نشاء ننزل عليهم من السماء آية فظلت أعناقهم لها خاضعين.
Sannan Allah ta'ala ya faɗa: Inna sha'nu nazzila alaihim min as-sama'i ayatan fadallat anaquhum laha khadi'in.
ومن هذا الباب
Yana daga cikin wannan babi faɗin Allah ta'ala:
فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين.
Fasda bima tumaru wa a'rid anil mushrikin.
إلى قوله
Har zuwa faɗin Allah ta'ala:
لقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون.
Walaqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun.
إلى آخر
Har zuwa ƙarshen sura.
وقوله لقد استهزئ برسل من قبلك الآية.
Da faɗin Allah ta'ala: Walaqad ustuhzi'a bi rusulin min qablika, har zuwa ƙarshen aya.
قال مكي: الله تعالى بما ذكر
Malam Makiyu ya faɗa: Allah ta'ala ya haƙuƙutar da Annabi sallallahu alaihi wasallama da abin da ya ambata, ya kuma sawwaƙa gare shi na daga abin da yake rasuwa da shi daga mushrikai.
وهون عليه من المشركين وأعلمه أن من تمادى على ذلك
Allah ya sanar da shi cewa wanda ya zarce a bisa haka,
يحل به ما حل بمن قبله.
Abin da ya sabaka da wanda wato wanda yake gabaninsa shi ma zai sauka gare su.
ومثل هذه التسلية قوله تعالى: إن يكذبوك فقد كذبت رسل من قبلك.
Misalin wannan haƙuƙurtarwa shine faɗin Allah ta'ala: Wa in yukazzibuka faqad kuzzibar rusulun min qablika.
ومن هذا قوله تعالى:
Yana daga wannan ka faɗin Allah ta'ala:
ذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون.
Kazalika ma atal ladina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun aw majnun.
أجزاه الله تعالى
Allah ta'ala ya bawa Annabi sallallahu alaihi wasallama haƙuri da abin da ya bashi labari da shi amsa al'ummai da suka shuɗe da abin da suka faɗa ga annabawansu gabaninsa da wannan jarrabar da aka yi musu bihim da su.
بما أخبر به عن الأمم السابقة ومقالتها ومهنتهم بهم وسلاه بذلك
Sannan Allah ya haƙuƙutar da shi da wannan ka amsa jarrabar nan tasa da misalinsa na daga kafaran Makka,
مهنته من كفار مكة وأنه ليس أول من لقي ذلك.
kuma cewa ba shine farkon wanda ya hadda wannan ka ba.
ثم طيب نفسه
Sannan ya tsarkake rai nasa, ya bayyana da hanzarinsa da faɗin Allah ta'ala: Fatawalla anhum.
وأبان عذره بقوله تعالى: فتول عنهم. أي أعرض عنهم.
Ai ma'ana kau da kai gare su ya Rasulullahi.
وما أنت بملوم.
Fama anta bi malum.
أي في أداء ما بلغت.
Baka zamanto abin zargi ba a cikin wato ba da ma ballakta abin da ka isar da kuma isar da ma hummilta abin da aka dora maka nauyi.
وإبلاغ ما ومثله قوله تعالى:
Misalin wannan faɗin Allah ta'ala:
واصبر لحكم ربك فإنك بأعيننا.
Wasbir li hukmi rabbika fa innaka bi ayunina.
أي اصبر على أذاهم.
Ai ya Rasulullahi, ka yi haƙuri a cutar wanda suke maka,
فإنك بحيث نراك
domin kana inda muke ganin ka muke kiyaye ka.
الله تعالى بهذا
Allah ta'ala ya kukutar da manzon Allah da wannan a cikin ayoyi masu yawa na daga wannan ma'ana.
في آي كثيرة من هذا المعنى. الفصل السابع فيما أخبر الله تعالى به
Fasali na bakwai a cikin abin da Allah ya ba da labari da shi a littafin nan nasa mabuwayi na daga girman alkadarinsa
في كتابه العزيز من عظيم قدره وشريف منزلته على الأنبياء وغدوة رتبته
da ɗaukar daraja ta sa afsa annabawa da kuma darajar nan tasa alayhim gare su.
قال الله تعالى: وإذا أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من وحكمة إلى قوله من الشاهدين.
Allah ta'ala ya faɗa: Wa idza khadha Allahu mithaqan nabiyina lama atainakum min kitabin wa hikmatin hay zuwa min ash-shahidin.
قال أبو الحسن القابسي.
Abu Hasan al-Qabisi ya faɗa.
استخص شاهدا
Istakhasa Allah ta'ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yace Allah ya keɓanci Annabi sallallahu alaihi wasallama da wata falala
بفضل لم يؤته غيره
wanda bai bawa waninsa ba, wanda ya bayyana shi bihi da shi, shine abin da ya ambace shi a cikin ita wannan aya.
أبانه به وهو ما ذكره قال المفسر أخذ الله الميثاق بالوحي
Malaman tafsiri sun faɗa, Allah ta'ala ya riƙi alkawari bil wahayi da wahayi, bai aiko wani annabi ba
ولم يبعث نبيا إلا ذكر له محمد
face ya gaya masa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da kuma wato sifa ta sa,
وأخذ عليه ميثاقه
ya kuma karɓi misa kawo alkawarinsa.
أدركه
Idan ya riske shi zai yi imani da shi. Wakila aka ce
أن يبينه لقومه
ya bayyana shi liƙaumi ga mutanensa, ya kuma karɓi alkawarinsu, cewa su ma za su bayyana shi ga wanda suke bayansu.
ويأخذ ميثاقه أن يبينوه وقوله
To kaga faɗin Allah ta'ala da ya ce summa ja'akum, wannan zancen ga mutanen ahli kitabu ne wanda suke zamani da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.
جاءكم الكتاب لآل قال علي بن أبي طالب
Sayyidina Aliyu dan Abi Talibin, Allah ya kare yadda gare shi, ya faɗa,
لم يبعث الله نبيا من آدم
Allah bai aiko wani annabi tun daga zamanin Annabi Adamu kuma wanda yake bayansa,
ومن بعده إلا أخذ عليه العهد
face Allah ya riki alkawari gare shi a cikin sha'anin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.
إن بئس
Idan aka aiko annabi yana raye, to sai zai imani da shi, kuma zai taimaki manzon Allah.
وهو حي ليؤمنن ولينصرنه ويأخذن العهد بذلك على قومه
Sannan zai riki alkawari da wannan ka amsa mutanensa.
وناهوا عن السدي
Kasar nan wannan ya zo daga Imamu Suddi da Malam Qatadatu dan Da'ama a cikin ayoyi wanda suka tattaro falala ta sa ba ta fuska ɗaya ba.
وقتادة في آية في غير وجه واحد قال الله تعالى وإذا أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح آية.
Allah ta'ala ya faɗa, Wa idza khazna min an-nabiyina mithaqahum wa minka wa min nuhin har zuwa ƙarshen aya.
قال الله تعالى.
Wato wannan da ayoyin da ake karantawa, a kamar yadda aka ji, wato ayoyi ne wanda suke faɗa girman manzon Allah da darajar manzon Allah da fifikonsa akan sauran annabawa duka. Eh, yanzu ita wannan aya da muka karanta yanzu, wa idza khazna min an-nabiyina mithaqahum wa minka wa min nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa. Ita wannan aya wato a ƙarshe za mu ji Allah ya ce wa akhazna minhum mithaqan galiza. To idan an duba ta za a ga girman shugaba da ya fito a cikinta, domin da Allah ya fara sai ya fara jawabi da manzon Allah tare da cewa shine zuwa ƙarshen su. Wa iza akhazna min nabiyina mithaqan, sai ce wa minka, sannan wa min nuhin. Su ul azm ma tukunna sai da aka fara da manzon Allah sannan su. Sannan da aka zo ƙarshe kuma sai aka ce wa akhazna minhum misaqan galiza. Wannan magana ana yin ta da manzon Allah ne. Sai Allah ce kuma mun riƙi alƙawari mai kauri minhum daga gurinsu, ma'ana ban da kai ba manzon Allah a ciki. Shi wannan misaqan galiza din shine waccan ayar da muka wuce, lama ace tukun ko lama ace nakum min kitabin wa hikmatin summa ja'akum rasulun. To ita ce wannan misaqan galiza din, domin a cikin ta bayan Allah ya alƙawarin cewa duk wani annabi sai ya yi imani da manzon Allah, sannan daga sharɗin annabtarsa sai ya gaya wa mutanensa cewa annabi Muhammad zai zo. Idan annabi Muhammadin ya zo, to su ƙyale wannan abin da ya zo musu da shi, shi annabin su bi annabi Muhammad. To sai an yi haka. To Allah ya ce faman tawalla ba'da zalika minkum. To nan shine babban hadarin, shi sa ya zama misaqan galiza, saboda Allah ya ce faman tawalla, wanda duk ya ba da baya kan wannan alƙawarin, to sai ce fa ulaika humul fasiquna. To wannan shine babban tashin hankalin. Ba fa da mutane ga magana ake magana ba, da annabawa ne, annabawan ma manzanni, manzannin ma ulul azami. To saboda haka shi sa Allah ya kira shi da misaqan galiza. Eh, saboda haka girman manzon Allah ne Imam Alƙali ke tattare shi a cikin ayoyi, yake ta fito da bayanansa. Allah ya saka mata alkhairi. Amin. Amin.
قال الله تعالى إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح
Allah ta'ala ya faɗa, Inna auhayna ilayka kama auhayna ila Nuhin, har zuwa faɗin Allah shahida. Ita ma irin ta ce, domin ya ce auhayna ilayka kama auhayna ila Nuhin.
رويا عن عمر بن
An rawaito daga Sayyidina Umar dan Khaddabi, Allah ya kare yadda gare shi, cewa shi ya faɗa a cikin wani zance wanda ya koka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ce:
أنه قال كلام النبي صلى الله قال بأبي أنت وأمي يا رسول الله.
Babana da babata fansa ne gare ka, ya ma'aikin Allah.
لقد بلغ من فضيلتك عند
Hakika ya kai daga cikin falaka inda Allah ga Ubangiji
أن بعثك آخر
cewa Allah ya aiko ka ƙarshen annabawa, amma ya ambace ka a farkon su.
وذكرك في وقال وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك.
Faƙala, sai ya ce: Wa idza akhadna min annabiyina mithaqahum wa minka, wato sannan har zuwa ƙarshen aya.
بأبي أنت
Babana da babata ban sani gare ka, ya ma'aikin Allah.
لقد بلغ من فضيلتك
Hakika ya kai matuƙa daga falalarka inda ga Ubangiji cewa ‘yan wuta suna burin ina ma sun yi biyayya gare ka, suna tsakanin rufe-rufenta ana musu azaba, suna cewa
أن أهل يودون يكونوا وهم بين أطباقها يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسول.
Suna cewa ya laitana a ɗanan Allah wa ɗanan Rasula.
قال قتادة
Imamu Qatar ɗan da Amatu ya faɗa,
إن النبي صلى الله عليه وسلم
manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa: Ni ne farkon annabawa a cikin halitta, ni ne na ƙarshen su a cikin aiki.
كنت أول الأنبياء وآخرهم ولذلك وقع
To don haka ne ma ambatansa ya zamanto ya auku a farko abu na a nan tun gabanin a ambaci annabi Nuhu da wani nasa.
قبل نوح قال السمرقندي
Imam Samarkandi ya faɗa,
في هذا تفضيل بنبينا صلى الله عليه
ya ce a cikin wannan akwai bibita annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda an keɓanci manzon Allah da ambato tun gabaninsu, alhalin shine na ƙarshen sa wajen aike.
وتخصيصه قبله وهو آخرهم
Abin da ake nufi,
المعنى أخذ الله تعالى عليهم الميثاق
Allah ya riƙi wato alƙawari alaihim gare su
إذا أخرجهم من دار آدم
yayin da ya fito da su daga wasa bayan Annabi Adamu, kamar bazazzaku, wato a can wani guri da kiransa na amanar Iraki.
كالذر. وقال الله تعالى تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض.
Allah ta'ala ya faɗa: Tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'dhin, har zuwa ƙarshen aya.
الآية. قال أهل التفسير أراد بقوله
Malaman tafsiri sun faɗa, yana nufi da faɗin nan nasa
ورفع بعضهم درجات
warafa ba'dahum darajatin da Allah ya ce shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa daraja a cikin annabawa, domin da shi annabi an aiko shi zuwa jajaye da baƙaƙe,
محمدا صلى الله عليه لأنه بعث إلى الأعمى والأسود وأحلت له الغنائم
sannan an halatta masa ribobin yaƙi,
وزارت على يديه المعجزات.
sannan mu'ujizozi sun bayyana a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
وليس أحد من الأنبياء أوتي فضيلة أو كرامة إلا وقد أوتي محمدا صلى الله عليه وسلم مثلها.
Babu ɗaya daga annabawa da aka bawa wata falala ko wata karama sallallahu alaihi wasallam, face an bawa annabi sallallahu alaihi wasallama misalinta.
قال بعضهم ومن فضله
Shashin malamai suka ce yana daga cikin falala ta annabi sallallahu alaihi wasallama cewa Allah ta'ala ya yi zance da annabawa da sunayensu, amma sai yi zance da annabi da annabci, ya ayyuhan nabiyu, da kuma manzanci, ya ayyuhan rasulu, a cikin littafinsa.
أن الله تعالى خاطب الأنبياء بأسمائهم وخاطبهم بالنبوة والرسالة في كتابه. فقال يا أيها النبي ويا أيها الرسول.
Allah ta'ala ce ya ayyuhan nabiyu da kuma ya ayyuhan rasulu.
وحكى السمرقندي عن الكلبي في قوله تعالى وإن من شيعته لإبراهيم.
Imam Samarkandi ya kaito daga Imam al-Kalbi a cikin faɗin Allah ta'ala: Wa inna min shi'atihi la Ibrahim, cewa ha babban nan ta wato shi'atihi, lamirin nan mai komawa ne afsa annabi sallallahu alaihi wasallama.
أن الهائد على محمد صلى الله عليه وسلم. أي إن من شيعة محمد لإبراهيم.
Cewa Annabi Ibrahim yana cikin jama'ar annabi Muhammad ran alkiyama, domin da yana kan addininsa kuma yana kan tafarkinsa.
أي على دينه ومنهاجه. وأجاده الفراء.
Eh, dama ran alkiyama zai ce to ai dama ni ne addu'a ka zo ya Rasulullahi, sani a cikin al'ummarka. Haka Annabi Ibrahim zai gaya wa manzon Allah. Wa ajaza wal Farra'u, malam Farra'u ya halatta wannan a cikin larabci.
وحكاه عنه مكي.
Malam Makiwi ma ya kaito wannan.
وقيل المراد
Aka ce a'a, wa inna min shi'atihi, wato abin da ake nufi a nan annabi Nuhu ne alayhi salamu.
نوح عليه السلام. الفصل الثاني في إعلام تعالى خلقه
Fasali na takwas A cikin sanarwar da Allah ta'ala ya yi ga halitta ta sa, wato da ce bi salatihi alaihi, da salatinsa gare shi.
وولايته له.
Eh, wato baye baye da Allah yau manzon Allah da jibinta sa da yayi.
ورفعه العذاب بسببه.
Da kuma yadda Allah ya ɗauke azaba saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
قال الله
Allah ta'ala ya faɗa.
وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم.
Wa ma kana Allah li yu'adhibahum wa anta fihim.
أي ما كنت بمكة.
Eh, wato mutuka kana Makka ya Rasulullahi, ba zan musu azaba ba. Eh, shi sa suka zauna suka dinga abubuwan da suka dinga yi, suka dinga cutar da sahabban manzon Allah. Amma saboda annabi na nan, to Allah ya yi alƙawarin ba za a saukar da azaba ba.
فلما خرج النبي صلى الله عليه وسلم
Yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fita daga garin Makka,
وبقي فيها من بقي
ya zamanto wanda ya wanzu ya wanzu daga cikin muminai, To sai Allah ya saukar da ita wannan aya wacce
نزل. وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
Wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun.
وهذا مثل قوله.
Eh, wannan misalin faɗin Allah ne.
لو تزيلوا لعذبنا.
Law tazayyalu la'azzabna, har zuwa ƙarshen aya.
وقوله تعالى.
Da faɗin Allah ta'ala.
ولولا رجال مؤمنون.
Walaula rijalun mu'minuna, har zuwa ƙarshen aya.
لما هاجر المؤمنون نزلت.
Yayin da mu'minai suka hijira, sai wannan aya ta sauka.
ما لهم ألا يعذبهم الله.
Wa ma lahum alla yu'azzibahum Allah.
وهذا من أبين ما يظهر مكانته.
Wannan yana daga cikin mafi bayyana abin da yake bayyanar da wato darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da yadda Allah ta'ala ya aiki azaba amsa mutanen Makka saboda kasancewarsa, sannan kasancewar sahabban ba da bayansa a nan tsakaninsu.
وقراءته العذاب على آل مكة بسبب كونه ثم كون بين أظهرهم فلما خلت مكة
Yayin da Makka ta zama ta wofanta ga sabon manzon Allah, to sai Allah ya yi wasu Abu Jahil azaba da sallar da muminai a kansu, da kuma yadda Allah ya sa Allah ya wato ya sa sahabbai suka rinjaye su.
عذبهم الله تسليط المؤمنين وغلبتهم وحكم فيهم سيوفهم.
Allah ya hukunta kan sakulan safiyim kan sakulan sahabbai fihim cikin su.
وأورثهم أرضهم.
Allah ya gadan musu ƙasar tasu da gidaddajin su da dukiyoyin su.
وديارهم وفي الآية أيضا.
A cikin wannan ayat da akwai wani tawilin daban.
حدثنا القاضي
Alƙadi Shahidu ya zantar da mu, shine Abu Aliyin, Allah ya jin kai gare shi, da karatuna da ne a gunsa malami na ne.
أبو علي قراءة حدثنا أبو
Shi ma ya ce Abul Fadl dan Hairuna ya mana hadisi, da Abul Husain Sayrafiyu suka haɗu suka ce
وأبو الحسن قال حدثنا أبو يعلى
Abu Ya'la wato idan Zawjul Hurrati ya mana hadisi.
قال حدثنا أبو
Ya ce Abu Ali Sinjiyu ya zantar mana.
قال حدثنا محمد بن
Ya ce Muhammad dan Mahabubin Almarwazi ya mana hadisi.
قال حدثنا أبو
Ya ce Abu Isa Al-Hafizu ya mana hadisi.
قال حدثنا سفيان.
Ya ce Sufyanu dan Wakiwun ya mana hadisi.
قال حدثنا ابن
Ya ce Ibn Numairin ya zantar mana daga Isma'ilu dan Ibrahima dan Muhajira, shi kuma daga Abbadu dan Yusufa, shi kuma daga Abi Burdata dan Abi Musa, shi kuma daga babansa, ya ce
إسماعيل عن عباد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
أنزل الله علي أمانا.
Allah ta'ala ya saukar da amana guda biyu ga al'ummata.
وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
Wa ma kana Allah li yu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allah mu'adhibahum wa hum yastaghfirun.
وإذا مضيت
Annabi ya ce idan na shuɗe, to sai in ban muku istighfari.
تركت فيكم ونحو منه قوله تعالى.
Allah ka samu tsaya akan istighfari. Eh, wanda shine yau ake ta rigima da shi kuma. Wayan ka tsauka ka lazumta kanka istighfarin kana yi, to kuma sai a ce, sai a kalle ka a ce dan bid'a ne kai. To bayan ga annabi yana cewa fa iza madaitu taraktu fikum al-istighfara. In na shuɗe zan ban muku istighfari. Ashe ba abin da za mu yi mu zamanto mun samu tsira a wajen Allah sai istighfari. To Allah ka bi tuban mu albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Amin.
وما أرسلناك إلا
Katarnin wannan shine faɗin Allah ta'ala wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
قال صلى الله عليه وسلم.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ni amana ne ga sahabbaina.
أنا أمان لأصحابي. قيل من البدع.
Wasu malaman suka ce wato amana ne daga bid'a.
قيل من
Wasu malaman suka ce a ba za a samu saɓani ba da fituntunu.
والفتن. قال بعضهم الرسول صلى الله
Shashin malamai suka ce kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine amana mafi girma mutukar rayuwarsa,
ما عاش وما دامت سنته باقية
kuma matuƙar wato sunnarsa ta zamanto wanzajjiya, to shi ma wanzajje ne.
فهو باق. فإذا أميتت سنته فانتظروا البلاء والفتنة.
To da an kashe sunna ta sa, to a yi jiran bala'i da fituntunu. Allah ka mu.
قال الله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي.
Allah ta'ala ya faɗa: Inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ya zuwa ƙarshen aya.
آية. وبان الله تعالى فضل بنبيه صلى الله عليه وسلم
Allah ta'ala madaukakin sarki Allah ya bayyana falala annabinsa sallallahu alaihi wasallama da salatin nan nasa gare shi, sannan da salatin nan na mala'iku gare shi, sannan ya umarci bayansa da su salati su kuma yi gaisuwa gare shi.
بصلاته عليه، ثم بصلاة الملائكة، وأمر عباده بالصلاة والتسليم عليه. وقد حكى أبو بكر بن فورك
Al'imamu Abubakar ɗan Furakin ya kaito cewa shashin malamai ya yi tawilin fadan Allah, fadan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama,
أن بعض العلماء تأول قوله صلى الله عليه وسلم: وجعلت قرة عيني في الصلاة، هذا
wato an sanya sanyin idaniyata a cikin sallah ala hadha, bisa wannan cewa shi sallan nan ba sallah ake nufi ba, salati ake nufi.
أي في صلاة الله تعالى عليك
A cikin salatin nan da Allah ta'ala ya yi mun da kuma mala'ikunsa, da yadda Allah ya umarci al'umma da wannananka har zuwa ranar alkiyama.
وملائكته وأمره الأمة بذلك إلى يوم القيامة. والصلاة من الملائكة
Kaga wato salati daga mala'iku lahu da kuma wanda za mu yi gare shi, to addu'a ne.
ومنا دعاء، ومن الله عز وجل
Amma idan daga Allah madaukakin sarki ne, to wannan rahama ne.
رحمة. وقيل يصلون
Wasu malaman suka ce ma'ana yusalluna shine suna sa albarka.
يباركون. وقد فرق النبي صلى الله عليه وسلم
Hakika annabi sallallahu alaihi wasallama ya rarrabe
حين علم الصلاة عليه
yayin da ya koya salati gare shi
بين لفظ الصلاة والبركة،
tsakanin wato lafazin salati da lafazin albarka.
وسنذكر حكم الصلاة عليه.
Domin bayan ya ce salli sai kuma ce wa barik.
نعم.
Ya ce alƙali ce sannan za mu ambaci hukuncin salati gare shi.
وذكر بعض المتكلمين في تفسير حروف
Shashin malaman tauhidi sun ambata a cikin fasarar na harufan nan na
كاف هي ي عين صاد
kafe ya ain sad, cewa abin da ake nufi da kafin nan na daga isuwa ne.
أن الكاف من كاف أي كفاية الله لنبيه.
Ai ma'ana Allah ya isa wa annabinsa sallallahu alaihi wasallama.
قال الله تعالى: أليس الله بكاف عبده.
Allah ta'ala ya faɗa ya ce: Alaysa Allahu bikafin abdahu. Ita kuma wannan ha babbar shiryawa ce gare shi.
والهاء هدايته له. قال: ويهديك صراطا مستقيما.
Allah ta'ala ya ce: Wa yahdiyaka siratan mustaqima. Ita kuma wannan ya din ƙarfafa ce da Allah ya yi wa manzon Allah.
والياء تأييده. قال: وأيدك بنصره.
Allah ta'ala ya ce: Wa ayyadaka bi nasari.
والعين اسمته له.
Shi kuma ainin nan kiyayewa da Allah yi wa manzon Allah.
قال: والله يعصمك من الناس.
Allah ta'ala ya ce: Wallahu ya'simuka minan nas.
والصاد صلاته عليه.
Shi kuma sadin nan shine salatin nasa gare shi.
قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي.
Allah ta'ala ya ce: Inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi.
وقال الله تعالى: وإن تظاهر عليه فإن الله هو مولاه.
Allah ta'ala ya faɗa: Wa in tazahara alayhi fa inna Allah huwa mawliyu, har zuwa ƙarshen aya.
الآية. مولاه أي وليه وصالح المؤمنين.
Maulahu ɗin nan Allah ne majibincin lamarinsa da kuma wato salihan muminai.
قيل الأنبياء، وقيل الملائكة، وقيل أبو بكر
To su ne annabawa, aka ce mala'iku ake nufi. Wasu malaman suka ce abin da ake nufi sayyidina Abubakar da sayyidina Umaru.
وعمر، وقيل علي رضي الله عنهم أجمعين،
Wasu malaman suka ce sayyidina Aliyu ake nufi, Allah ya kare yadda gare su baki ɗaya.
وقيل المؤمنون على ظاهره.
Wasu suka ce a muminai ake nufi a zahirin alqur'ani.
نعم.
Eh.
الفصل التاسع فيما تضمنته سورة الفتح
Fasali na tara a cikin abin da suratul Fatah ta tattaro na da karamomin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
من كرامته. قال الله تعالى: إنا فتحنا لك فتحا مبينا،
Allah ta'ala ya faɗa: Inna fatana laka fatahan mubina, har zuwa faɗin Allah ta'ala: Yadullahi fawqa aydihim.
إلى قوله تعالى: يد الله فوق أيديهم. تضمنت هذه الآية من فضله
Wannan ayoyi sun tattaro falalan manzon Allah da yabo gare shi
والثناء وكريم منزلته
da girman darajar nan tasa nan ga Ubangiji madaukakin sarki da ni'imar nan tasa gare shi, irin abin da sifantuwa sifantawa yake takaituwa amsa cikewa zuwa gare shi.
ونعمته لديه ما يقصر الوصف الانتهاء فابتدأ جل جلاله
To sai Allah madaukakin sarki ya farar da sanar da shi da abin da ya hukunta gare shi na daga wato hukunci bayyananne da rinjayensa da kuma yadda ya rinjaye kan abokan gaba ta sa da yadda kalmarsa ta zamanto madaukakiya, shari'arsa ta ɗaukaka.
بإعلامه بما قضاه من القضاء بظهوره وغلبته وعلو كلمة وشريعته وأنه مغفور له
Sannan kuma shi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama abin gafara ne gare shi.
غير مؤاخذ بما كان وما يكون.
Ba za a riƙe shi da abin da ya yi a baya ba da abin da zai yi nan gaba.
قال بعضهم أراد غفران ما وقع
Shashin malamai suka ce yana nufin gafara abin da ya auku da ma abin da bai auku ba.
وما لم أي أنك مغفور.
Ai ma'ana ya Rasulullahi, kai abin gafara ne gare ka.
قال مكي جعل الله المنة
Imamu Makiwi ya faɗa Ubangiji madaukakin sarki ya sanya baiwa sababi ne na gafara.
وكل من عنده.
Duk wannan daga Ubangiji ne.
لا إله غيره.
Babu wani wato abin bauta in ba shi ba.
منة بعد منة.
Baiwa bayan baiwa, falala bayan falala.
وفضلا بعد فضل. ثم قال ويتم نعمته عليك.
Sannan Allah ya ce wa yutimmu ni'matahu alayka.
قيل بخضوع من تكبر لك.
Aka ce da kaskantar da kan duk wanda ya girman kai gare ka.
وقيل بفتح مكة
Wakila aka ce da buɗe Makka da za ka yi da kuma Ɗa'ifa.
وقيل يرفع ذكرك في الدنيا
Wakila aka ce Allah zai ɗaukaka ambatanka a nan duniya, zai kuma taimake ka, zai gafarta maka.
وينصرك ويغفر لك فأعلمه
To sai Allah ya sanar da shi da cikan ni'iman nan tasa gare shi
بخضوع متكبر عدوه
da ƙasƙantar da wato masu girman kan abokan gaba gare shi
وفتح أهم البلاد عليه
da buɗe mafi girman gari gare shi da mafi soyuwa a gare shi a baya da kuma ɗaukaka ambatansa
وأحبها ورفع ذكره وهدايته الصراط المستقيم
da yadda Allah ya shirya da shi tafarki madaidaici wanda zai isa da shi zuwa aljanna da ta samun tagomashi
المبلغ ونصر النصر العزيز
da kuma taimakonsa da Allah ya yi, taimako wanda yake mabuwayi, da bai wannan tasa a al'umman nan tasa muminai da nutsuwa da samun ɗumanina
ومنته على أمته بالسكينة التي جعلها في قلوبهم
wannan da ya sanya ta a cikin zukatansu da bisharan nan tasu da abin da yake gare su nan ga Ubangijinsu bayan nan da rabansu wanda yake mai girma da yin afuwa anhum gare su da yin sutura ga zunubansu
وبشارتهم وفوزهم العظيم والعفو والستر لذنوبهم وهلاك عدوه في الدنيا
da halakar abokin gabarsa a nan duniya da lahira da yadda Allah ya la'ance su
ولعنهم وبعدهم من رحمته
da nisan su gabarin rahama ta sa
وسوء منقلبهم ثم قال إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا.
da mummunan makomarsu. Sannan Allah ta'ala ya faɗa Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira zuwa ƙarshen aya.
أدى محاسنه
Sai gidan kyautayinsa da tadodinsa daga shaidan nan da ya yi a bisa al'umma ta sa gan kai na sa
من شهادة بتبليغه الرسالة
saboda isar da risala wato manzancin nan lahum gare su.
وقيل شاهدا لهم
Wasu malaman suka ce a mai shaida ne gare su da tauhidi, mai yin bishara ne ga al'ummarsa bisa wabu da lada.
ومبشرا لأمته وقيل بالمغفرة
Wasu malaman suka ce a abin da ake nufi da gafara
ومنذرا عدوه
yana mai gargaɗin abokan gabarsa da azaba.
وقيل محذرا من الضلالة
Wasu malaman suka ce yana mai tsautarwa game da bata
ليؤمنن بالله ثم به من سبقت له من الله الحسنى.
Saboda wanda ke wato kyakkyawa irga ya gare shi zuwa ga Ubangiji ya zama ya yi imani da Allah, ya imani kuma da shi.
ويعززوه أو يجلونه وقيل ينصرونه.
Sannan su girmama manzon Allah, ai ma'ana su girmama shi. Wasu malaman suka ce su taimake shi.
وقيل يبالغون في تعظيمه
Wasu malaman suka ce su kai matuƙa wajen girmama shi.
ويوقروه
Wai waƙiruhu da aka ce Ma'ana su girmama shi.
أي وقرأه بعضهم ويعززوه
Wasu malaman sun karanta wa yu'azzizuhu da zera guda biyu na daga buwaya ne.
والأكثر والأظهر أن هذا في حق محمد صلى
Amma da yawa yawa abin da yake mafi bayyana wannan gaba ɗaya a haƙƙin annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallama.
ثم قال ويسبحوه وهذا راجع إلى الله
Sannan sai ya ce wa yusabbihuhu. Wannan mai komawa ne zuwa ga Allah ta'ala.
قال ابن عطاء
Malam Ibnu Ada'in ya faɗa
جعل النبي صلى الله عليه وسلم في هذه السورة نعم
an tarawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ni'imomi a cikin wannan sura mabambanta na daga buɗi wanda yake mabayyani.
مختلفة من الفتح وهي من آلام الإجابة
Kuma wannan yana daga alamomin amsawa da kuma gafara.
والمغفرة وهي من آلام
Tana daga alamomin nan na soyayya da cikamakin nan na ni'ima.
وتمام النعمة وهي من آلام
Yana daga alamomi na al-ikhtisas, keɓantuwa da shiriya.
والهداية وهي من آلام
Ita kuma tana daga alaman nan na jibintawa.
والمغفرة تبرعة من العيوب وتمام النعمة إبلاغ الدرجات
Kaga gafara kuɓuta ce daga aibobi da cikan nan na ni'ima shine isuwan nan na daraja cikakkiya da shiriya,
والهداية وهي الدعوة إلى المشاهدة.
wadda ita ce kira zuwa gani na fai da fai.
وقال جعفر بن محمد
Jafaru Sadiku dan Muhammad al-Baqir ya faɗa
من تمام نعمته عليه
ya daga cikin cikan ni'ima gare shi
أن جعله حبيبه
ya sanya manzon Allah masoyi.
وأقسم بحياته.
Eh, wato inda za mu gane girman abin da alƙali ke tattarewa a cikin wayannan bayanai, cewa sa an ja'alahu habibahu, to ya kulla abubuwa da yawa, domin shi habibu idan yayi laifi baya ba a yi masa komai. Shine lokacin da su kafarai Yahud da Nasara suke cewa nahnu abna'ullahi wa ahibba'u, sai Allah ya ba su amsa da cewa qul falima yu'azzibukum bi dhunubikum. Idan ku masoya Allah ne da gaske, Allah yana son ku, ya me yasa zai muku azaba idan kun yi zunubi? Da masoyan ne ba za a muku azaba ba. Irin yadda ya ce da manzo Allah li yaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Abin duk da ya faru da wanda za a yi nan gaba, to ba komai, ba mu'akhadha a kansa. To shine ma'ana habibu. Eh, shi sa habibu ya fi khalil a kowane ɓangare.
وأقسم بحياته.
Ubangiji yayi rantsuwa da rayuwar manzon Allah.
ونسخ به شرائع غيره.
Ubangiji ya shafe shar'o'in waninsa, wato bihi da shari'arsa. Annabi yana zuwa, to babu wata shari'a da za ta yi amfani sai ta manzon Allah.
وعرج به إلى المحل الأعلى.
Sannan an hau da shi zuwa ga mahalli wanda yake maɗaukaki, wanda ba da shi ba wanda aka je da shi.
وحفظه في المعراج.
Sannan Allah ya kiyaye manzon Allah a miraji
حتى ما زاغ البصر وما
har dai sai da ya zamanto ma za galbasar wa ma dage.
وبعثه إلى الأحمر
Sannan Allah ya aiko annabi zuwa jajaye da baƙaƙe.
والأسود وأحل له ولأمته الغنائم.
Sannan Allah ya halatta masa ganimomin yaƙi da shi da al'umma ta sa.
وجعله شفيعا مشفعا وسيد ولد آدم.
Allah ya sanya shi mai ceto, abin yarda da cetonsa. Da sannan Allah ya sanya shi shugaba daga 'ya'yan Annabi Adamu.
وقرن ذكره
Sannan Allah ya gwama ambatansa da ambatansa.
ورداه برداه.
Allah ya gwama yaddarsa da yaddarsa.
وجعله أحد ركني التوحيد.
Sannan Allah ya sa manzon Allah shine ɗaya daga rukunai na tauhidi.
ثم قال إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله.
Sannan sai ya ce Innal ladzina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah.
يعني البيعة
Yana nufin bai'atul ridwani.
أي إنما يبايعون الله ببيعتهم إياك.
Yana nufin Wato wannan bai'ar da suka yi gare ka ya Rasulullahi, to da Allah suka yi.
يد الله فوق أيديهم.
Da Allah ya ce yadullahi fawqa aydihim, yana nufin a lokacin da suke yin bai'a ga manzon Allah.
يريد إن قيل
Aka ce yadullahi ɗin nan ƙarfin Allah ake nufi.
وقيل ثواب.
Wasu suka ce a ladan Allah ake nufi.
وقيل من
Wasu suka ce a baiwar Allah ake nufi.
وقيل
Wasu aka ce a alƙawarin Allah ake nufi.
وهذه استعارات
Imam Alƙali ce wayannan duka ista'arori ne da yin jinasi a cikin zance da kuma ƙarfafa zancen
وتجليس وتأكيد لعقد بيعتهم
Saboda ƙulla wannan bai'a da suka yi ga manzon Allah.
وإذا شان المبايع
Sannan da girman sha'anin wanda aka yi mubaya a gare shi ne annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
وقد يكون من هذا قوله تعالى.
To faɗin Allah ta'ala ya kasance min haza daga wannan.
فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم وما رميت إذ رميت ولكن الله رمي.
Falam taqtuluhum walakin Allah qatalahum wama ramaita iz ramaita walakin Allah rami.
وإن كان الأول في باب المجاز
Ko da yake na farkon a cikin babin majazi ne na yadullahi fawqa aydihim.
وهذا في
To ai wannan kuwa a cikin babin hakika ne.
أن القاتل
To kaga alkali yana cewa wa in kana al-awwalu fi babil majazi, ashe akwai majazi a cikin Arabiya. Eh, shi majazi shine a ambaci abu ba shi ake nufi ba. To wannan da yawa ya zo a Qur'ani, eh, kuma ya zo a cikin hadisan manzo Allah da yawa. Kuma zai yi wahala ma a samu wani harshe na duniya wanda babu majazi a ciki. Yanzu ko mu Hausa muna da majazin mu, domin yanzu an ce da kuɗi da maciji maganin su kashewa. Ai kisan da ake wa kuɗi ba shi ake wa maciji ba, amma dukan sunansa kisa. To saboda haka ashe kaga akwai majazi kenan a kowane harshe. To Larabci wanda shi fi kowane harshe balaga, shi sa majazi ifi yawa a cikinsa. Eh, za ka ji an faɗa abu yanzu Alqur'ani Allah ya ce la yatihil badilu min bayni yadayhi wala min khalfihi. Yanzu an ce babu majazi, komai hakika ne. To yanzu ya zami da wannan aya kenan? Allah ya ce la yatihil badilu min bayni yadayhi, barna ba ta zakewa Qur'ani, min bayni yadayhi, nan gaba ga hannayensa, wala min khalfi. Ina hannayen Qur'ani? Kaga ashe ba hannaye ake nufi ba. Akwai abin da za a yi faɗa ba shine ma'anarsa ba. Eh, wa hafizu lahu ma janaha zulli min rahma da aka ce ka kaskantarwa da iyayenka wato fuffuke na kaskanci. To dama dan adam tsuntsu ne shi da za a samu fuffuke tare da shi? Ashe kaga duk wannan majazi ne da yawa ga suna Qur'ani Allah ya faɗe shi, ba shine ma'ana abin ba. To amma kawai sai ka samu su saboda neman rigima cikin al'umma sai aka ce babu majazi gaba ɗaya, duk abin da ya zo a Qur'ani hakika ne. Saboda ana son kawai wato a jikinta Allah. Akwai ayoyin da suka zo irin su wato yadullahi fawqa aydihim ɗin nan, kaga an ce yadullahi ko yawwa, to sai aka ce wannan duka wato hakika ne ba majazi ba. To kuma gashi nan malaman musulunci sun riga sun gama aiki tuntun, sun faɗi irin wayannan al'amuran, sun kawo, sun yi rubuce-rubuce sama da shekaru 1000 sun yi rubutu a kai. Saboda wasu 'yan zamani dan sun zo yanzu ba ababen saurari ba ne ba. Allah ka sa mu dace. Amin. Amin.
لأن القاتل والرامي
Domin dai kaga wanda ya kisa da mai jifa a hakika shine Allah ta'ala.
هو الله. وهو خالق
Domin dai shine ya halicci wannan aikin da wannan jifa kuma wato da ikonsa aka yi nasa da mashi'a ta Ubangiji.
ورميه وقدرته عليه ولأنه ليس في قدرة البشر توصيل تلك الرمية حيث وصلت.
Wato tausil tilkar rimata haisu wasalat, sadar da wannan jifa inda ya je, laisa fi qudratil bashar, baya cikin ikon dan adam. Domin shi dan adam in ya ɗauki abin da yake hannunsa ya watsa, to iya saitinsa zai tafi. Amma wannan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki wannan tsawon kwani ya watsa, sai da kowanne a cikin kafirai ya shiga idansa. A kaga aikin Allah ne wannan. Amin.
ليس منهم
Hatta lam har sai da ya zamanto ba a samu wani daga cikin kafirai wanda idansa bai cika da wannan ƙasa da manzo Allah ya watsa ba. Kaga aikin Allah ne.
نعم. وكذلك قتل الملائكة
Haka nan kisan nan na mala'iku lahun gare su hakikatun hakika ne.
وقد قيل في هذه الآية الأخرى.
Hakika an faɗi wato a cikin wannan ayar innaha al majaz al arabi, ita ma tana kan majazi na larabcin.
نعم. ومقابلة
Da kuma muqabalatul lafzi da kuma wato munasaba ta sa.
ومناسبته أي ما قتلتموهم وما رميتهم.
Eh, ma qataltumuhum, ba ku kashe su ba, wa ma ramaitahum anta ya rasulullahi, baka jefe su ba, iz ramaita wujuhahum bil hasba'i, yayin da ka jefe fuskokin su da wannan tsahon kwani da wannan turbaya.
والتراب ولكن
Sai dai Allah ta'ala shine ya jefi zukatansu da tsoro.
أي أن منفعة الرمي كانت من
Ai ma'ana cewa amfanin wannan jifan ya zamanto daga aikin Allah ne.
وهو القاتل
To Allah shine mai kashewa, shine warrami bil ma'ana, mai jifa da wannan ma'ana, kai kuma wato bil ismi da wannan suna.
الرامي وأنت الفصل العاشر فيما أظهره الله
Fasali na 10.
A cikin abin da Allah ta'ala ya bayyana a littafinsa mabuwayi na da karaman nan tasa alayhi gare shi, da kuma wato bigiran darajar nan tasa inda hu gare shi, da irin abin da Allah ta'ala yake bance shi min zalika da wannan nanka, wannan abin da ya tsaru a cikin abin da muka ambace shi kabul gabanin nan na daga wannan nanka, abin da Allah ta'ala ya kasanta shi na daga kissan nan ta Isra'i a cikin surat Subhana da kuma suratul Najmi,
من كرامته عليه ومكانته عنده، وما كسه به من ذلك سوى من تزم بما ذكرناه من ذلك ما قسه تعالى من قصة الإسراء في سورة سبحانه والنجم ومن طوت عليه القصة من عظيم منزلته
da irin abin da wannan kissa ta tattaro na daga girman darajar nan ta Annabi sallallahu alaihi wasallama da kusancinsa ga Allah
وقربه ومشاهدته ما شاهد من العجائب.
da kuma ganin abin da ya gani daga al'ajubba.
ومن ذلك عصمته من الناس
Yana daga wannananka yadda Allah ya kiyaye manzon Allah ga barin mutane, da wadan Allah ta'ala da ya ce,
بقوله تعالى: والله يعصمك من الناس، وقوله تعالى: وإذ يمكر بك الذين كفروا الآية،
wallahu ya asimuka minan nas, da wadan Allah ta'ala, wa iz yamkuru bika alladhina kafaru, ya zuwa ƙarshen aya, da fadan Allah ta'ala,
وقوله: إلا تنصروه فقد نصره الله
illa tansuruhu faqad nasarahu Allah,
وما دفع الله به عنه في هذه القصة من أذاهم بعد تهريهم لملكه وخلوصهم فيهم في أمره والقبض على أخبارهم عند خروجه عليهم وذهولهم
da irin abin da Allah ya angije gare shi a cikin wannan kissa na daga cutarwar da suka yi masa bayan sun yi tattan wato kardado dan su nemi halaka shi, da yadda suka tsantsance suna masu gani a lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da yadda Allah ya riƙo a bisa maganansu yayin fitowarsa alayhim gare su, da yadda suka zama sun wato sun gafala a bisa neman Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan kogo, da abin da ya bayyana a cikin wannan nan kana daga ayoyi, da kuma saukan nutsuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama,
عن طلبه في الغار. وما ظهر في ذلك من الآيات ونزول السكينة عليه وقصة سراقة بن مالك
da kuma kisan nan ta Suraqatu dan Maliku dan Jushumin,
حسب ما ذكره أهل الحديث.
wato wanda ya biyo manzon Allah lokacin da aka ce a kawo manzon Allah ko Sayyidina Abubakar, eh, duk wanda ya kawo su za a bashi raƙumi 100. To shi ko raƙumi 100 a lokacin kamar yanki talaucin ne, domin a ƙa'ida idan mutum ya mallaki raƙumi biyar to ya tashi daga layin talakawa ya shiga layin mawadata. To sai aka ce za a ba dan zakka ta kama shi, to in za a ba mutum raƙumi 100. Saboda haka Suraqatu ya fito yana da doki wanda yake mai ƙarfi. Saboda haka ya fito ya biyo manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai da ya gano manzo Allah Sayyidina Abubakar. To manzo Allah Sayyidina Abubakar ya ce, ya Rasulullahi, fa ga fa wannan ya biyo mu. Saboda haka manzo Allah sai masa addu'a, da ya masa addu'a sai kafar dokin ta nutse a cikin ƙasa. Yawwa, shi da kansa sai ce, ina ganin addu'a kuka yi mun. Eh, saboda haka yi mun addu'a na fito. Aka haka sai da aka haka da shi sau uku. Sai ce, kai, wallahi na yadda mutane na ku na ƙwarai. Saboda haka tunda kun mun addu'a, to ai mun addu'a yanzu ta alkhairi. Ni kuma ne alƙawarin zan je makarantar, ma'ana zan nuna wa su masu bi cewa na gama da wannan hanya, abota hanyar daban. To abin da suka kenan, har manzo Allah ya masa alƙawari a gurin. Yake cewa kaifa iza lubista suware Kisra, ya za ka yi ran da aka ɗauko kwandagin sarkin Kisra ka ɗora maka? To shi ya Suraqatu ya san manzo Allah ya sha faɗar abu sai abin ya faru. To tunda kai ga masa wannan ya tabbata abin zai faru, kuma abin ya faru zamanin Sayyidina Umaru. Eh, lokacin da aka je aka ci Kisra din, Sayyidina Umar ce a ɗauko ina Suraka. Suraka sai zo, sai aka ɗauko wannan kambi sai aka ɗora masa aka. Eh, saboda haka kaga wannan kiyayewa ce ta manzon Allah, ta Allah da yau manzon Allah. Amin.
حسب ما ذكره أهل الحديث والسير في قصة الغار وحديث الهجرة.
Amin. Gwargwadon yadda malaman hadisi da malaman sira suka ambata a cikin wannan kisan nan ta kogo da hadisin nan na hijira.
ومنه قوله تعالى:
Yana daga cikin wato kiyayewar da Allah ya wa annabi faɗin Allah ta'ala da ya ce,
إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر.
inna a'dainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar.
أعلمه الله تعالى بما أعطاه.
Allah ta'ala ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abin da ya bashi.
والكوثر حوضه.
Shi alkausara tafkin manzon Allah ne.
وقيل نار في الجنة، وقيل الخير الكثير، وقيل الشفاعة، وقيل المعجزات
Wasu suka ce a korama ce a cikin aljanna. Wasu malaman suka ce alheri mai yawa ake nufi. Wasu malaman suka ce ceto ake nufi. Wasu malaman suka ce mu'ujizozi masu yawa ake nufi.
الكثيرة، وقيل النبوة،
Na'am. Wasu suka ce a annabta ake nufi.
وقيل المعرفة.
Wasu suka ce sanin Allah ake nufi.
ثم أجاب عنه عدوه
Sannan Allah ya amsa abokan gabarsa,
ورد عليه قوله، وقال
ya kuma yi masa raddin faɗinsa.
Sai Allah ta'ala ya faɗa,
إن شانئك هو الأبتر.
Inna shani aka huwa laftaru.
أي عدوك.
Ai ma'ana maƙiyanka da mai ƙiyayya gare ka ya Rasulullahi.
والأبتر.
Al'abtaru abin da ake nufi shine wulakantacce kaskantacce, ko kuwa makaraici wanda yake shi kadai, ko wannan da babu alkhairi gare shi.
الحقير. أو المفرد. أو الذي لا وقال الله
Allah ta'ala ya faɗa ya ce,
ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم.
Walaƙad atainaka sab'an min al-masani wal qur'an al-azim.
قيل السبع المثاني.
Aka ce as-sab'a al-masani ɗin nan shine surori masu tsayi wato al na farkon nan wanda suke masu tsayi.
السور. نعم، والقرآن العظيم.
Eh, wal qur'an al-azim kuma ita ce ummul qur'ani, Fatiha kenan.
وقيل السبع المثاني.
Wasu malaman suka ce a asabul masani din shine wato ummul qur'ani, Fatiha kenan.
أم القرآن. والقرآن العظيم.
Shi kuma al-qur'an al-azima shine sauran abin da ya rage tun daga bakar hannasi.
وقيل السبع المثاني.
Wasu malaman suka ce saboda masani shine abin da ke cikin alqur'ani na daga umarni da hani
ما في القرآن. وبشرى وإنذار.
Da bishara da gargaɗi Da buga misalai da kidan ya ni'imomi.
وضرب مثل. وإيجاد وآتيناك نبأ.
Mun baka labarin alqur'ani wanda yake mai girma.
وقيل سميت أم القرآن مثاني.
Aka ce An ambaci wato Fatiha da masani domin ita ana biyan tata a cikin kowace sallah.
لأنها تسمى. وقيل بل الله تعالى استثناها.
Wakila aka ce Bar dai wato Allah ta'ala ne ya togace ta ga manzon Allah, ba duk sauran annabawa, sai aka ajiye wa annabi sallallahu alaihi wasallam ita.
وذكرها له.
Aka kiyaye ta wato gare shi kuma bayan annabawa.
سمي القرآن مثاني.
An ambaci alqur'ani da masaniya domin dai kissoshi ana biyan ta tafi cikin sa.
أن القصص وقيل السبع المثاني.
Aka ce a saboda masani ɗin nan,
أكرمناك
ya Rasulullahi, mun girmama ka da karamomi guda bakwai.
بسبع الهدى.
Akwai wato na farko shari'a, sannan annabta, sannan rahama, sannan ceto, sannan jibinta, sannan girmamawa, sannan kuma nutsuwa.
والسكينة. قال الله
Allah ta'ala ya faɗa,
أنزلنا إليك الذكر.
Wa anzalna ilayka dhikra, har zuwa ƙarshen aya.
قال الله تعالى
Ubangiji madaukakin sarki ya faɗa,
ما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا.
Wa ma arsalnaka illa kafatan lin-nasi bashiran wa nazira.
قال الله تعالى قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا.
Allah ta'ala ya faɗa, Qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaykum jami'a, har zuwa ƙarshen aya.
رحمه الله.
Alqazi Abul Fadli, Allah ya jin kai gare shi, ya faɗa, Wannan yana daga cikin hususiya ta sa.
هذه من خصائص. قال الله تعالى ما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم.
Allah ta'ala ya faɗa, Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi liyubayyana lahum.
وخصهم بقومهم.
To sai Allah yake bance su bi qaumihim, da mutanansu.
وبعث محمدا
Sai ya aiko annabi sallallahu alaihi wasallama ya zuwa mutane baki ɗaya, irin yadda annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, An aiko ni zuwa jajaye da baƙaƙe.
كما قال صلى الله بعثت إلى الأحمر. وقال الله تعالى النبي وأولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم.
Allah ta'ala ya faɗa, Annabi wa ulai bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum.
وقال أهل التفسير أولى بالمؤمنين
Malaman tafsiri sun faɗa, aulai bil mu'minina min anfusihim,
أي ما أنفذه فيه أمر
ai ma'ana abin da ya zartar a cikin su na daga wani lamari, to wannan mai shuɗewa ne gare su,
فهو ما كما يمضي الحكم السيد
irin yadda hukuncin shugaba yake zarcewa a bisa bawansa.
وقيل اتباع أمره أولى من اتباع رأي النفس.
Wakila aka ce, Subhanallah. Eh, wato shi annabi sallama shine aula bil mu'minina min anfusihim. Eh, da abin da ya zartar to magana ta wuce. Ya fi maganar wato ubangida akan bawansa, ya fi maganar ɗa wato uba a wajen ɗansa ko mata a wajen miji, duk manzala sassan shine gaba. Shi yasa ana zaune wata rana, kamar yadda hadisi ya zo cikin Sahih Bukhari da Muslim, sai ga wata mata ta zo ta ce, ya Rasulullahi ka aura, ya Rasulullahi ka aure ni. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai kauda kai, ma'ana kamar ba so yake aure ta ba. Sai wani daga cikin sahabbai sai, ya Rasulullahi, ni aura min ita. Sai ce, to me kake da shi na sadaki?
Sai ce ai ya Rasulullahi, ba ni da komai. Sai annabi ce je ka nemo, iltamis walau khataman min hadidin, ka je ka nemo ko da zobe na bakin ƙarfi, a je a samu ka zo, sai a zo a yi. Yace ya Rasulullahi, babu. Me kake da shi? Ce ina da mayafi na wanda nake lulluɓa da shi. Sai to in ka ba wannan, in ka bata da kai kuma me zaka lulluɓa? Ƙarshe sai annabi ce masa me ka haddace a Qur'ani? Sai ce na haddace sura kaza da sura kaza da sura kaza. Sai annabi ce to qad zawwajtuka ha bima ma'aka min alqur'ani, na aura maka ita da abin da yake tare da kai na alqur'ani. Wato muhallin shahidi a cikin wannan hadisi, ita wannan mata ba a yi magana ina babanta ba, da za a yi magana ai an za a yi aure sai an nemo wali, annabi shine waliyin. Ita da aka zo neman, da aka zo auren nata, annabi ya aura mata wani atake, bai tambaye ta kin yadda ba, saboda shine aula bil mu'mini min anfusihim. Abin duk da ya zarce magana ta wuce. To wannan shine abin da ake so, mutum fa ba zai zama mumini ba sai ya mika wa manzon Allah kulliyarsa. Allah ka ba mu haka albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amin.
وقيل اتباع أمره أولى من اتباع رأي النفس.
Wa aka ce bin wato umarnin manzon Allah shi yafi abi ra'ayin kai.
وأزواجه
Da Allah ya ce wa azwajuhu ummahatuhum, ai ma'ana matekun manzon Allah a cikin haramci kamar iyaye ne.
أي هن في حرام نكاحهن.
Haruma nikahuhunna alaihim, wato aurarsu a bayan kauran manzon Allah haramun ne, Saboda girmamawa ga manzon Allah da kuma keɓantuwa ga annabi.
تكريمة له. ولأنهن له أزواج.
Sannan kuma su matan manzon Allah matekunsa ne a cikin aljanna.
وقد قرئ
Amma karanta wato wa huwa Abul lahum a cikin wata kira'a wadda ba mutawatira ba.
نعم. ولا يقرأ به.
Imam Alƙali ya ce amma yanzu ba a karantawa saboda ya saba wa Musafi Usmani.
مخالفته. وقال الله تعالى.
Allah ta'ala ya faɗa.
أنزل الله عليك الكتاب والحكمة.
Wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikmata zuwa ƙarshen aya. Kila aka ce falalarsa mai girma da annabta.
فضله العظيم وقيل
Wakila aka ce da abin da ya riga ya gare shi tun fil azal.
وأشار الواسطي إلى أنها
Imam al-Wasiti ya yi nuni zuwa cewa wannan wato nuni ne zuwa jurewar gani
التي لم يأتمرها موسى.
Wannan da Annabi Musa alaihi salam bai samu ganin Allah ba.
الباب الثاني.
Babi na biyu.
في تكميل الله تعالى له المحاسن.
A cikin yadda Allah ta'ala ya cika wa manzon Allah kyautayi a cikin halitta ta sa da kuma wato ɗabi'a ta sa.
وقرانه جميع الفضائل
Da yadda ya gwama wato gaba ɗayan fala na addini da kuma shanin duniya a cikin shanin manzon Allah a jere.
فيه
Kai sani.
أيها المحب لهذا النبي الكريم.
Kai sani ya kai masoyi ga wannan annabi mai girma.
الباحث عن تفاصيل جمل قدره.
Wanda yake bincike afsa wato rarrabe-rarraben jumlolin alƙadarin manzo Allah mai girma sallallahu alaihi wasallam.
أن كسال الجمال.
Imam Alƙali ya ce kai sani cewa tadodin nan na jamala da kuma kamala a cikin ɗan adam nau'i biyu ne.
ضروري.
Akwai zaruri wanda yake na tilas ne Na duniya
دنيوي. اقتضته الجبل.
Wanda asalin halitta ya hukunta shi Da kuma larurar rayuwar duniya.
وضرورة الحياة. ومكتسب ديني.
Da kuma wanda abin da wanda yake shi kuma tsoruri ne ake yin sa na sha'anin addini.
وهو ما يومد فاعله.
Shine abin da za a godewa wanda ya aiwatar da shi.
ويقرب إلى الله تعالى.
Za a kusantar da shi zuwa ga Allah kusanci.
ثم هي على فنين.
Sannan ita har ila yau ta rabu gida biyu.
منها ما يتخلص
Akwai wanda yake ɗanɗantuwa ga ɗayan fusofin nan guda biyu.
ومنها ما يتماثل.
Akwai wanda yake cuɗanyuwa.
ويتداخل.
Akwai wanda yake shiga juna.
أما الضروري المحض.
Amma wanda yake na baruri tsantsa, wanda yake tilas ne,
فما ليس للمرء فيه اختيار.
Shine abin da ɗan adam ba shi da zaɓi a cikinsa. Eh, ba zai ce yana son Allah yi shi gajere ko yi shi dogo ba, yadda Allah ya so haka zai yi shi. To wannan ba magana. Ko zai fito a gidan malam wani ko gidan alhaji wani, ba wannan. Yadda Allah ya fito da mutum haka zai hakura. To shine wannan ma laysa lil mar'i fihi ikhtiyaru wala Babu tsohon wuri.
ولا اكتساب.
Misal ma kana fi jibillatihi min kamal khilqatihi, misalin irin yadda ya kasance a cikin halittarsa na daga cikar halitta da Allah ya yi manzon Allah.
وجمال صورته.
Da kuma wato kyawun sura ta sa, Da ƙarfin hankali na sa, Da kuma ingancin fahimta ta sa, da fasaha harshe na sa, Da ƙarfin mazartan nan nasa guda biyar, da gaɓoɓinsa, da daidaiton motsinsa, da kuma wato ɗaukakan nasaba ta sa, da buwayar danginsa, da girman garinsa.
وقوة عقله. وسعة فهمه. وفصاحة واعتدال حركاته وشرف نسبه وعزة قومه وكرم أرضه ويلحق به ما تدعوه ضرورة حياته إليه
Ana riskar da wato abin da lalurar rayuwa take kira zuwa gare shi na daga jibi na sa, da rantsawa ta sa, da tubabinsa, da kuma gurin zamansa, da abin aurensa, da dukiya ta sa, da alfarmarsa.
من غذائه ونومه وملبسه ومسكنه وقد تلاقى هذه الكسال الآخرة
Wannan tada ta ƙarshe ita ma tana riskuwa da abin da yake na lahira.
إذا قصد بها التقوى
Ta ƙauyi idan an nufi buƙatu wato ƙarfafa da shi. Misali yanzu, misali cin abinci, ai kaga wato larurar rayuwa ce ta ƙarfafe shi. To idan ka ci ba zancen lada ko alaki a cikinsa, in dai halaliya ka ci. Yawa, amma idan ka ci dan ka samu ƙarfin yin ibada, to sai a baka lada a wajen cin abincin, musamman idan ka bi sunna ta manzo Allah, kai bismillah, kai abubuwan da aka ce kai a cikin cin, kar ka tsallake iyaka, kar kuma ka wato ku yi koma baya. To idan kai wannan sai zaman to kuma lada ka samu. Gashi abin na duniya ne, amma kuma ya je har lahira.
ومؤونة البدن
Da kuma wato taimakon jiki a sabon tafarki na ta.
على سلوك وكانت على حدود الضرورة
Ta zamanto a bisa iyakan nan na larura da ƙa'idojin nan na shari'a.
وأما المكتسبة الأخروية
Amma abin da yake na tsoruri na lahira, to shine sauran ɗabi'o'i wanda suke al'aliyati maɗaukaka, da ladubba wanda suke na shari'a, na daga addini da ilimi da juriya da haƙuri da godiya ga Allah da yin adalci da gudun duniya da ƙanƙan da kai da yin afuwa da kamewa da yin baiwa da sadaukantaka da kunya da mutunci da kawaici da sannu-sannu cikin lamari da nutsuwa da rahama da kyakkyawan ladabi da kyakkyawan zamantakewa da ‘yan uwan wa'yannan, wanda su ne idan an tara su sai a ce musu husnul khuluqi, kyakkyawan ɗabi'u.
فسائر وآداب من الدين والجود والشجاعة والحياء والسمت والوقار وحسن والمعاشرة وأخواتها وهي التي وقد يكون من هذه الأخلاق
To akan samu daga wayannan ɗabi'un da aka ambata
ما هو في الغريزة
abin da yake cikin asalin halitta da asalin halitta.
وأصل لبعض الناس
Eh, an yi da shi a cikin shashin wasu mutanen, wasunsu kuwa ba sai zamanto ba yi da su samsam, to sai ya tsoroce su, sai da cewa shi
وبعضهم لا تكون فيه فيكتسبها ولكن لا بد أن يكون فيه من أصولها.
Fi usul fi asal jibata shu'batun, ba makawa sai an samu wani yanki a cikin asalin halitta wanda yake da shi. To daga nan sai ya zama yayi tsorurin sauran, sai kuma ya zama ya hada baki ɗaya.
كما سنبينه إن شاء الله.
Eh, amin. Kamar yadda sannu za mu bayyana shi idan Allah ta'ala ya so.
وتكون هذه الأخلاق الدنيا
Wayannan halaye takan zamanto na duniya.
إذا لم يرد بها وجه الله.
To Nan ne abun tsoron. Eh, alƙali ce irin wayannan ɗabi'un da aka faɗa, wanda gaskiyawan ɗabi'u ne, amma sukan iya zama na duniya. Idza lam yurad biha wajhullahi, in ba a nufi zatin Allah ba, wa daral akhirah, ba a nufi gidan lahira ba. Ma'ana an yi su ne don duniya ta faɗa, don ai ta magana akai. To shikenan sai ya zama to ladanka shine abin da jama'a suka gani. Allah ka kiyaye mu. Kayi sadaka saboda jama'a su gani, kayi kyauta saboda jama'a su gani, to wannan ganin shine ba lada. Allah ka kiyaye mu. Sai ka je lahira kana tunanin kai akwai lada a wajen kayi abubuwa masu yawa, ina, ai baka yi dan Allah ba. Saboda ka babu wannan baki dai. Allah ka kiyaye mu. Amin.
ولكنها
Sai dai cewa ita wato gaba ɗayansu wato kyautayi ne kuma falala ne
محاسن باتفاق أصحاب العقول
da haɗuwar wato ma'abota hankula kubutattu, ko da yake sun sassaɓa a cikin mawajabcin kyawu na ta da fifita ta.
وإن اختلفوا
Fasali kenan da ka rabe mana.
قال القاضي أبو الفضل
Alƙadi Abul Fadli ya faɗa
إذا كانت كسال الكمال
idan wato tazun nan na kamala sun kasance da jalala abin da muka ambace su,
والجلال ما ذكرنا ورأينا الواحد من
muka ga ɗaya daga cikinmu yana ɗaukakuwa da ɗaya min ha daga cikinta ko guda biyu,
واحدة من أو اثنتين إن اتفقت له
idan ta zama ta ittifaki gare shi a cikin kowane zamani, ko dai na nasaba ne ko jamala Ko ƙarfi, ko ilimi, ko juriya, ko sadaukantaka, ko baiwa,
إما من نسب أو أو علم أو حلم أو سماحة حتى يعظم قدره
har wato alƙadarinsa ya girmama,
ويضرب باسمه الأمثال
a buga misalai da sunansa.
ويتقرر له بالوصف بذلك في القلوب.
Hasaratu ya zamanto an sami wani wato wani gurbi ya zamanto ya tabbata gare shi da sifantawa da wannan ka cikin zukata, ya zama idan mutum yana wani abun arziki zai zamanto ya yi tasiri a cikin zukatan al'umma. Wa azamatun da girma.
وهو منذ عصور
Khawalin, tare da cewa shi wannan da ake faɗa ɗin munzu usurin, zamani mai tsayi, khawalin, wanda ya shuɗe, rididdigaggu, tsofaffi.
همم بوالي
Eh, sai a taɓa sa a ce ai Hatimu dai yayi abu kaza, zamanin sa ya wuce, saboda abin arziki da yayi a wannan zamanin. To fa ma zannuka bi azimi qadarin man ijtama'at fihi kullu hadhihi alhisabi, me ya zatanka da alƙadarin wanda shi fa can abu ɗaya ya samu a cikin baiwa shine kyauta, Hatimu Ta'i, amma ana taɓa rasa shekara da shekaru. To me ya zatanka ga shugaban halitta Annabi Muhammadu, wanda shi duk gaba ɗayan ɗabi'un ya tsallake kowa a cikin wannan ɓangaren? Idan ana magana haƙuri, da an zo zan manzo Allah an gama. Idan ana magana kyauta, to manzon Allah shi da kyautarsa. Idan duk abin da ka sani na kowa da kake jin labarin sa, to idan ana baka na manzon Allah labarin sa, sai ya zama to ya shafe duk abubuwan da ake baka labari na baya.
إلى ما لا يأخذه
Izuwa abin da kidanya ba zai riƙe shi ba,
ولا يعبر عنه مقال
wanda kuma maƙalun, wata magana ba za ta zama ta iya fassara shi ba.
ولا ينال
Ba za a same shi da tsorori ba ko kuma dabara,
ولا حيلة إلا بتخصيص الكبير المتعالي
face da keɓantan nan ta alkabirul muta'ali
من فضيلة النبوة والرسالة
na daga falala ta annabta da manzanci da wadaɗinta da soyayya da zabi da Allah yi wa manzan Allah da Isra'i da aka yi da shi da ganin Allah da ya yi da kusanci da Allah da ƙarin kusanci da wahayi da aka yi masa da ceto da kuma wato wasila da fadila
والدرجة
da daraja madaukakiya da bugire abin godewa da buraka da miraji da aiko da manzon Allah da aka yi zuwa ga Ahmar wal Aswad, jajaye da bakake, da sallar da ya limanci annabawa da shaida tsakanin annabawa da al'ummai da shugabanci ga 'ya'yan Annabi Adamu da tutar nan ta yabo da kuma bishara da gargaɗi
والمقام والبعث والصلاة والشهادة والسيادة ولواء والمكانة عند ذي العرش
da kuma wato bigiran daraja a wajen ubangijin al'arshi da biyayya san matananka da kuma amana da kuma shiryawa.
ورحمة
Sannan shi rahama ne ga talikai da bashi yarda da fata da kuma alkausara da jin abin da ya fada da cikamakin ni'ima da yin afuwa a bisa abin da ya gabata da abin da ya jinkirta da buɗe ƙirjinsa da aka yi da sauke masa nauyi da ɗaukaka ambatansa da buwayan nan ta nasara da aka bashi da saukan nutsuwa gare shi da ƙarfafarsa da aka yi da mala'iku da bashi littafi da Allah ya yi da hikima, shine hadisai, da bakwai ababen biyantawa da alƙur'ani mai girma da tsarkake al'umma da kira zuwa ga Allah da salatin Allah gare shi da kuma mala'iku da hukunci tsakanin mutane da abin da Allah ya haska masa da ajiye wato ƙasar nauyi da kukumi anhum gare su
وإيتاء والكوثر وإتمام والعفو وما وشرح ووضع ورفع الذكر وعزة النسب ونزول والتأييد وإيتاء والسبع المثاني وتزكية والدعاء إلى الله وصلاة الله والحكم بين ووضع الاسم والقسم باسمه
da yadda Allah ya rantsuwa da sunansa da yadda Allah ya amsa addu'a ta sa da zance da i da sandararrun abubuwa da kuma bebaye da ba sa magana da raya matattu da jiyar da kurame da bubbugowar ruwa daga ‘'yan yatsun Annabi sallallahu alaihi wasallama da yawaita abin da yake kaɗan da tsagewar wata gare shi da yadda aka dawo masa da rana ta bayan ta kusa faɗuwa da juyar da ainihin ya koma wani abun da nasara da aka ba manzon Allah da firgici a cikin zukatan kafirai da tsinkaye a sasanin gaibi da kuma inuwan nan ta gizagizai da tasbihin nan na zagonkwani da warkar da raɗuɗɗa da kuma kiyayewa daga marin mutane
وإجابة وتكليم وإسماع ونبع الماء وتكسير وانشقاق وقيب الأعيان والنسر بالرؤيا والاطلاع على وظل الغمام وتسبيح العصا وإبراء والعصمة إلى ما لا يهويه
Zuwa abin da wato taro ba zai yi ba, wannan ya haɗu kowa yana kawo nasa. Alƙali ce ba za a iya tattara ba. Abin da aka ba manzala, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, ba za a iya tattarawa a ce yau an gama faɗar darajojin manzon Allah gaba ɗaya ba.
ولا يحيط بعلمه.
Ba wanda zai kewaye da sani na sa.
إلا ماله.
Sai wanda ya bashi wannan nanka.
ومفضله.
Da wanda ya bibita shi da shi.
لا إله غيره.
Ba abin bauta da gaskiya in ba shi ba.
إلى ما أعد له في الدار الآخرة.
Zuwa abin da Allah ya masa tanaji a cikin gidan lahira.
من منازل.
Na daga wato masaukan nan na karama.
ودرجات.
Da darajojin nan na alƙudus tsarki.
ومراتب السعادة.
Da martaban nan na tagomashi.
والحسنى.
Wal husna da kyautayi. Da kuma ganin ƙarin ganin Allah.
التي تقف دونه العقول.
Wannan da hankula yake tsayawa koma bayanta.
ويعارضون إدراك.
Wa ma yake ɗimaucewa wato bai riske ta ba.
فصل.
Fasali kenan da ka rabe mana.
إن قلت.
Idan ka faɗa.
أكرمك الله.
Allah ya karrama ka irin yadda ka nemi karrama annabi.
لا خفاء على القدر.
Wato alƙali a nan zai kawo bayani akan wato kyawawan surar manzon Allah, domin dama yanzu aka faɗi cewar kyakkyawar surarsa da kuma wato husnul khalqi wal khuluqi. To shi alƙali a can gaba wajen babi na biyar ya ware inda zai magana akan sifa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To amma sai gaba ba zai iya barin wannan babi ya huce ba face ya kawo wani abu na surar annabi, domin dama su ahlul lahi haka suke, a duk lokacin da wato abin ya motsa musu to ba sa iya haƙuri sai sun yi amansa, sai sun haife shi. Saboda haka a yanzu wannan kamar yadda aka sani wannan babi ne wanda Allah yake amsa addu'a musamman, saboda babin sufofin manzon Allah ne. Saboda haka kamar yadda muka sani akwai abubuwa da yawa na bukatu da suke a cikin zukatan al'umma, wasu al'amuran namu ne, wasu al'amuran na 'yan uwanmu ne. Ga 'yan uwanmu can a Gaza yau sama da wata 6 ana taimusu barin wuta. Saboda haka lalle mu dinga sasa a cikin addu'a, musamman ga wata mai albarka ya fuskance mu. A sasa a cikin addu'a kullum cikin ibtila'i na wayannan mutane. Muna fatan Allah ya mana maganin su, Allah ya ba su nasara akan wannan al'amari da suke cikin sa, wannan tsayuwa da suka yi kamar yadda mun sha karanta a cikin Ashfa. Dama annabi ya faɗa cewa za a yi kaza, za a yi kaza, amma Allah ya ce wa'annan mutanen suna tsaye akan addinin su, babu canji. Kuma kowa ya ji yara ƙanana daga cikin su suna magana, za ka san zuciyarsu ta dattijai ce, ba ta matsayin yara ba ce ba. To muna roƙon Allah, Allah ya kawo musu ɗauki. ‘Yan uwanmu musulmai Allah ya kawo musu ɗauki a duk inda suke, albarkacin manzon Allah. Kafiran nan da kafircin da wanda suke ta mara musu baya, Allah ka yi mana maganin su. Ko da a cikin mu suke ɓata gari wanda suke bawa kafirai goyon baya akan kashe ‘yan uwanmu musulmai, to Allah ka yi mana maganin su, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda suka rasu marasa ‘yan uwa da yawa a cikin wannan shekara kamar yadda muka sani, to muna roƙon Allah, Allah ya gafarta musu, Allah ya sada su da annabi. Ko a jiya akwai wani bawan Allah yanzu lafiyarsa kalau, bai san ma wani abu zai faru ba. Dama ana faɗa wa kan min fatan ko yamshi, wato yana kaiwa yana kawowa lahiyar, wa qad nusijat akfanuhu wa la yadri. Amma da la'asar muka je muka yi masalla bayan kafin sallar magariba. Yanzu lafiyarsa kalau, yana tafe yana ta abubuwansa. Malam Sunusi a gidan mai hidima ne a nan gidan Alhaji Kabiru SKY. To Allah ya karɓe shi a jiya. Kuma mutum mai kazar kazar, mai ƙoƙari ƙwarai da gaske. Muna roƙon Allah, Allah ya sada shi da annabi, Allah ya masa rahama, albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka idan ana karanta wannan babobi, muhalli ne na amsa addu'a. Muna fatan Allah ya amsa addu'o'in mu, biya bukatun mu, sada mu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Farko fasalin in kulta karanta fasali kenan da ka rabe mana.
إن قلت.
Idan ka faɗa Allah ya karrama ka.
أكرمك. لا خفاء على القدر.
Babu ɓuya a yanke da jumla cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ne mafi ɗaukakan mutane ƙadaran alƙadari.
أنه الناس قدرا. وأعظمهم محلا.
Shi ne mafi girman su mahallan. Mu ma bayan gazan mu ma ta mu gazanta mu, tunda mu ma gashi ana ta yi takaddafin nasu min haulina, a kama mutane a ce sai an biya kuɗi. Ko jiya nan sai da wasu bayan Allah ake cewa a taimaka don Allah da addu'a. Wani bawan Allah ya tafi, an je an tsare shi. An ce sai an biya miliyan kaza. To muna roƙon Allah, wannan ƙasa tamu Allah ka gyara ta. Mu ba mu da inda za mu tafi mu yi ƙaura mu bar garin. Mu ƙasar tamu ce, ana aka haife mu, nan iyayen mu suke. Saboda haka muna roƙon Allah, Allah ya kawo mana ɗauki da gyara. Allah ya kawo mana ɗauki da gyara. Ba za mu iya ba, mun gaza. Jagororin ba za su iya ba, sun gaza. To Allah ka kawo mana min indika, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
وأعظمهم
Manzon Allah shine fi girman su mahallin daraja, shine mafi cikar su mahasina kyautayi da falala.
وأكملهم وقد ذهب في
Ice ka tafi a cikin rarrabe tadodin nan na kamala mazhaban jamilan, matafiya kyakkyawa.
شوقني
Imam Alƙali ce wannan sai ya begantar da ni zuwa an aqifa alaiha min awsafi sallama tafsiran. Ya ga ba zan iya wucewa ba sai na tsaya na dan kawo wato sifofin manzon Allah tafsiran a rarrabe. Kai sani
وأعلم نور الله قلبي وقلبك.
Allah ya haskaka zuciyata da kai zuciyarka ya kai Yusuf al-Garnadi da ma duk zuciyar masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وذاب في هذا النبي الكريم حبي وحبك.
Allah ya ribanya soyayyata da soyayyarka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, cewa kai idan ka yi duba ya zuwa tadodin nan na kamala
أنك إذا نظرت إلى التي هي غير مكتسبة
wadda ba wadda ake tsorori ba,
وفي جبلة الكلام
idan ka yi duba zuwa asalin halitta za ka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai tattarewa ne li jami'iha gaba ɗayanta, mai kewayewa ne da mabambantan kyawawanta ba tare da saɓani ba tsakanin masu tirato labarai ga wannananka.
وجدته ذات
Bar dai
قد بلغ بعضها مبلغ القدر.
Wato shashinsu ya kai mabalagin nan na alƙadar yanke.
أما السورة
Amma kaga ita sura da kyawun sura ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da daidaituwar gabobin nan na annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin kyawunta.
قد جاءت الآثار السريعة
Hakika hadisai ingantattu sun zo, hadisai mashahurai masu yawa sun zo da wannananka daga hadisin nan na Sayyidina Aliyu dan Abi Dalibin da Anas dan Maliku, Allah ya kare yadda gare shi, dan cikin gida, da Sayyidina Abu Hurairata da Barra'u dan Azibu da Nana Aisha uwar muminai
والمشهور من حديث أنس وابن أبي هالة
da Ibn Abi Halata, wanda shine agola a gidan shugaba sallallahu alaihi wasallam, dan sayyida Khadija, Allah ya kare yadda gare ta.
وأبي
Da Abi Juhaifata da Jabiru dan Samurrata da Ummu Ma'abadin, wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo wucewa ta gidanta a lokacin da aka tafi hijira da shi da Sayyidina Abubakar.
وأم
Har ta wato Annabi sallama aka bashi ya sami nono isha a wannan lokacin. Bayan ya sha ya tatsi nonon da suke zaton babu nono a jikin dabbas. Manzo Allah ya sa hannunsa mai albarka sai aka tatsi wannan nonon. Ita tsaya tana ta kallon abin mamaki. Ta ga an cika ƙwarya da nono. Manzo Allah ya sha, sai da Abubakar ya sha, sai aka ce to ga ma saura ki ajiye in zaki amfani da shi. Ta ajiye, mijin ya dawo, Abu Ma'abadin. Yana zuwa sai ce, a ya na ga nono a nan bayan na san babu dabbar da za a samu nono? Ta ce wallahi wani mutum ne mai albarka ya zo wucewa. Eh, ba ta san manzon Allah ba sai a lokacin. Ta ce wani mutum ne mai albarka ya zo wucewa, mai kama kaza, mai kama kaza, mai kama kaza. To a nan sifarta, a nan an samu sifar manzon Allah daga hannunta. Amin.
وابن عباس
Da Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kare yadda gare shi, da Mu'arrid dan Mu'ayyibin da Abu Tufaili, wanda shine ƙarshen sahabbai kaura.
وأبي
Bayan rasuwarsa ba mai ce ma qala sallallahu alaihi wasallam, sai dai ce maka na ji wane ya ce annabi ya ce.
والأجاء
Da Dawud dan Khalidu da Khuraimu dan Fatikin da Hakimu dan Hizamin, wanda shi ma shekararsa 120 a duniya. Ya yi shekarar 60 a musulunci, 60 a jahiliya. Kuma dama an ce a Ka'aba aka haife shi, Hakimu dan Hizami.
وغيرهم
Da wasu wayannan, Allah ya ƙara yadda gare su,
من أنه صلى الله عليه
cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance
كان أزهر اللون.
Annabi sallallahu alaihi wasallama mai hasken launi ne, wato hasken wato ja, shi ba ja ba ba fari ba, a cuɗanyawa tsakanin ja da fari ne. Shi za a ce wa minhu zaharatul hayatud dunya.
أجاجا
Bakin idansa baki kirin ne,
أنجل
mai yalwa idanu ne sallallahu alaihi wasallama.
أشكال
A cikin farin kuma wato akwai wata jijiya ja siririya, wato alama ta sadaukantaka.
أهدب الأشفار أبلجا
Macikincin gashin gira, wanda shi wannan gashin giran shine wanda ya ɗauki Ummu Mu'abadin, domin dama an ce a cikin hadisi man ra'ahu badihatan habahu ko wa man khaladahu ma'rifatan ahabbahu. To ita ta gan shi da yake faran ganin ta ne a lokacin ta fara ganin annabi, sai kwarjinin annabi ya kama ta, sai ta ce ai giran manzon Allah tun daga dama har zuwa ɗaya ɓangaren duk gashi ne. To kaga shine abin da aka faɗa a hadabul ashfai. Amma shi ruwaya Abu Huraira Cewar tsakanin wannan gira da ita wannan gira, bainahuma irqun yadurruhul ghadab, wanda za mu karanta nan gaba. Eh, akwai rabewa tsakani, har ma idan manzala zuciyarsa ta dan sosu, sai a ga wata jijiya a tsakiya ta bayyana. Eh, saboda akwai wato daban-daban ne.
أبلج.
Mai hasken kama ne sallallahu alaihi wasallama.
أزج.
Madankwarin gashin gira.
أقنى.
Madankwarin karan hanci.
أفلج.
Sannan mai wararren haƙora ne, akwai wushirya a ko'ina a haƙorin manzon Allah.
مدور الوجه.
Fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a kewaye take, lakin ilal dul amyalu, amma ta fi karkatuwa zuwa ga tsayi.
واسع الجبين.
Mai yalwar goshi ne, domin akwai ɓangaren dama da ɓangaren agoshin manzon Allah.
كس اللحية.
Macikincin gemanya ne sallallahu alaihi wasallama.
تملأ صدره.
Tana cika kirjinsa.
سواء البطن والصدر.
Wato da cikin manzon Allah da kirjinsa daidai yake, ba kumburi a ko'ina. Eh, sawa albadani wato wasadar kenan.
واسع الصدر.
Mai yalwar ƙirji ne, wato hissan wa ma'ana. Ƙirjin manzo Allah a hissu mai yalwa ne, sana a ma'ana yana da yalwar ƙirji, baya riƙe kowa a kirjinsa sallallahu alaihi wasallam. Har ma ya faɗa ya ce kada wani ya kawo min labarin wani a cikin ku, domin ina so in fito cikin mutane na wa ana salimu sadr, ina mai kyakkyawan kirjina a kubuce ki ba tare da wannan.
عظيم المنكب.
Mai girman kafaɗu ne sallallahu alaihi wasallama.
ضخم العظام.
Mai kaurin ƙasusuwansa ne.
عبد العضدين.
Mai ƙarfin damatsansa ne. Da zira'ai wato ƙafafuwansa.
والذراعين. نعم. والأسافل.
Eh, wato da zira'insa na hannu, wal asafil, da kuma ƙafafuwansa.
نعم. راب الكفين.
Mai yalwar tafi ne shi ma hissan wa ma'ana, mai bayarwa ne sallallahu alaihi wasallam, baya riƙewa. Sannan kuma wato mai hannunsa mai faɗi ne sallallahu alaihi wasallam. Shine malami yake cewa ammal wara biyadin saha'a yarshahuha ada'uhu laysa yakhsha al-faqra min adami. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam.
والقدمين.
Da diga-digai.
سائل
Mai tsayin yan yatsu ne.
أنور المتجرد.
Mai hasken matsaraita ne. Wato shi dan adam a inda rana take tabawa a jikinsa, inda babu tufafi, sai a ga yayi baki akan inda tufafi yake lullubewa a jikinsa. To amma shi manzon Allah sallama inda ya zamanto mutajarrid din haske ne da shi. To shine wato suka ce wannan ala zahirihi ne, yadda ciki yake haka waje yake manzon Allah sallama. Wasu suka ce a'a, anwar mutajarridi, shi kansa mutajarridin mafi haske, to ya kuma cikin.
دقيق المسربة.
Amin. Mai siririn gashin rero ne, wato wani gashi ne da ya fito daga wato kirjinsa har zuwa wato cibiya. To haka wannan yake kamar gashin rero haka, kamar siririn zare. Eh.
ربعة القد.
Malam ya gaji da lissafi, sai ce kawai manzon Allah madaidaicin tsayuwa ne. Shi ba dogo ba, shi ba gajere ba, shi ba siriri ba, shi ba mai kiba ba, shi ba baki ba, shi haka dai ita. To shine rabatul qaddi.
ليس بالطويل البائن.
Ba mai tsayi ba ne tsayi zangangan, ba kuma gajere wanda yake mai kama da wada ba.
ولا وما ذلك.
Amma kuma duk da haka, amma kuma wannan mu'jiza ce ta manzon Allah.
نعم.
Falam yakun yumashi ahadun.
أحد ينسب إلى الطول.
Annabi sallallahu alaihi wasallama babu wani mutum wanda za su yi tafiya tare da shi wanda ake cewa wannan mutumin mai tsayi ne.
نعم. إلا قاله صلى الله عليه
Face annabin sallallahu alaihi wasallam za a dinga ganowa ba shi ba. Eh, wani mutum mai tsayi zo ya jera da annabi, to za a dinga gano tsayin annabi a ƙyale shi.
رجل الشعر.
Annabi sallallahu alaihi wasallama mai tajajjen gashi ne kullun gashinsa.
افتر ضاحكا.
Idan manzo Allah ya buɗi bakinsa yana mai murmushi,
افتر عن مثل سنة.
to sai ga ya buɗi bakin nasa kamar misalin ƴaƴan walƙiya ne. Eh.
وعن مثل عبد.
Za ga kuma kamar misalin kankara haka za ga haƙoran manzon Allah.
إذا تكلم.
Idan manzo Allah yana magana, za a ga kamar haske ne yake fitowa daga tsakanin haƙoran nasa.
ريعك. أحسن.
Mafi kyawun mutane unukan wuyaye.
ليس بمطعم.
Ba mai babban ciki ba ne ba sallallahu alaihi wasallama, ba mai gajeriya haɓa ba ne ba sallallahu alaihi wasallama.
مكلثم. متماسك البدن.
Wato jikin manzon Allah a haɗe yake, darban lami mai haɗaɗɗen nama ne. Za ga wani mutum mai kiba ne amma jikin sakwab sakwab, to manzo Allah shi jikinsa namansa a haɗe yake sallallahu alaihi wasallama.
قال البراء.
Bara'u dan Azibu ya faɗa.
ما رأيت من ذي لمة.
Ice ban taba ganin ma'abocin tukulluma ba.
في هلة
A cikin hullatun hamra, kayan asin da asin ja.
أحسن من
Mafi kyawu fiye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wato ita lumma shine gashin ka idan ya wuce kunni sai a kira shi da lumma, tukulluma kenan. Amma in ya je kafada sai a kira shi da jumma. Eh, sannan kuma idan ya wuce haka sai a kira shi da wafra. To saboda haka wannan shine shi zilumma ne iya manzon gashin manzon Allah iya kunni ne.
وقال أبو هريرة.
Sai da na Abu Hurairata, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya faɗa.
ما رأيت شيئا
Yace to ni ban taɓa ganin wani abu ba
أحسن من رسول الله صلى الله عليه
wanda ya fi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kyau. Wato a nan wajen shi can Barra'u dan Azib ya yi taƙayidi, ma ra'aytu min zilum matin fi hulatan a hamra a hasana min rasulillahi, ban taɓa ganin mutum ya sa kaya ja wanda ya fi manzon Allah kyau ba. To shi kuma Abu Hurairah ce ai ni ban taɓa ganin wani abu ma wanda ya kai manzon Allah kyau ba. Ma'ana ba sai mutane ba, duk abin da ka sani mai kyau to annabi ya fi shi kyau.
كأن الشمس تجري.
Kai ka ce rana tana gudana a fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
وإذا ضحك
Idan manzon Allah yana murmushi sai ga wato haskensa yana bayyana, yana haske a cikin bangwaye irin yadda ake sa mudubi a cikin rana.
يتلألأ في وقال جابر بن
Jabir dan Samurata, Allah ya kare yadda gare shi, ya faɗa.
وقال له رجل.
Wani mutum ya faɗa gare shi ya ce
كان وجهه صلى الله عليه وسلم
Ya ce fuskan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama misalin kan sakali ne.
فقال لا.
Sai ya ce La bal.
مثل الشمس.
Ya ce wane rana, wane wata.
وكان
Wa kana mustadira, manzo Allah mai kewaye ya fuska ne, walakin ila dul amilu.
وقال الأم معبد في بعد ما
Ummu Ma'badin ta faɗa wasafatu bihi, a cikin shashin abin da sabanta manzon Allah da shi.
أجمل الناس من
Manzo Allah shine fi kyawun mutane daga nesa.
وأهلاه
Shine fi daɗin mutane.
وأحسن
Mafi kyawu min ba'idin a kusa. Wa fi hadisi wani Abi Halata, ya zo a cikin hadisin nan na Abi Halata.
يتلألأ وجهه.
Fuskan manzon Allah tana kyalkyali irin kyalkyalin nan na wata daren 14.
تلألأ وقال علي
Sai da na Aliyu, Allah ya kare da gare shi, ya faɗa a ƙarshen sifantawar da i gare shi.
في آخر من رآه بديهة
Wanda ya ga manzon Allah barabuwa ha ba zai ji kwarjininsa.
ومن خالده
Wanda ya cuɗanyi manzon Allah a sani zai zama yana son manzon Allah.
يقول نايت
Mai sifanta manzon Allah yana cewa
لم أر قبله ولا بعده مثله صلى الله وسلم.
wa alaihi wasallam. Yace ban taba ganin irin manzon Allah ba, ban taba ganin kafinsa ko bayansa, ban taba ganin irin manzon Allah ba. Annabi na daban ne. Shi yasa gashi man ra'ahu badihatan habahu, wanda ya ga manzon Allah sai ya kwarjini. Wata mata ta ga manzon Allah, farkon ganin ta manzon Allah sai ta rikici. Eh, annabi ya ce mata, a ya muskinatu alayki sakinatu, ya ke baiwa Allah samu nutsuwa. Eh, ya ce inna ana Ibnu imra'atun minkum, ni dan wata mace a cikin ku, ta akul qadida, take cin kilishi. Eh, malam ya ce to ai a zamanin da wai su da ta ba sa cin kilishi sai sabon nama. Eh, amma yanzu kaga shi kilishin ma sai manyan ko. To Allah ya sa mu dace. Eh, Allah ya sa mu dace albarkacin manzon Allah. Eh, wal ahadithu bi sifatihi.
Na'am.
Ka isi hadisai a cikin shimfiɗa sifar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mashhuratun kasiratun, mashhurai ne kuma masu yawa.
فلا نطول.
Imam Alƙali ce ba za mu tsawaita jero su ba.
وقد استرنا
Hakika mun takaita a cikin sifantawar shi fa'idar abin da ya zo fiya cikin ta da wasu jumloli na daga abin da fi kifayatun akwai isuwa cikinsa a cikin nufi zuwa abin nema.
نكت ما وجملة مما وكتمنا هذه الفصول
Mun cike wayannan fasalai da wani hadisi mai tattarewa da zalika ga wannan ka wanda za ka tsaya a kansa hunaka a cananka idan Allah ta'ala ya so.
بحديث تقف عليه هنا
Alhamdulillah. Amin.